Haka matafiyi, mutumin da yake matafiyi ko mara lafiya, rashin lafiyar da ba ta kai tsanani ba, ina fata an, wato rashin lafiyar da ta yi tsanani ko kuma tafiyar da ta kai ba zai iya yin azumi ba, sai ya ainihin sauke azumi. Ma'ana daga nan zuwa Kaduna in ba za ka iya yin azumi ba, tafiyan nan a mota ne, tafiyan nan a ƙasa ne, a jaki ne, a jirgin sama ne, matuƙar ba za ka iya yin azumi ba saboda tafiyar. Saboda waɗanda ba sa tafiye-tafiye jama'a ba su san me ake nufi da tafiya ba. Amma annabi da yake tafiye-tafiye, wanda ya hau dabbar da ta fi kowace sauri, ita ce Buraka, amma duk da haka ya ce as-safaru qit'atun min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba. Wasu suna cewa ai yanzu ana tafiya ne a mota, ana tafiya ne a jirgin sama. Tafiya a jirgin sama wahala ne da ita, tafi wahala a mota. Baka taba shiga jirgin sama ba ne. Wani lokacin kafin a je a daidaito a sama, ɗan tuwon da ke cikin kama ya zaizaye, an kaɗa cikinka, an yi ƙasa, an yi sama, an yi kwana, an yi, sai ka ji gaba ɗaya ka fara jin gudawa. Saboda haka tafiya a jirgin sama ko a mota ba su ɗauke sassaucin da Allah ya yi wa mutum ba. In ka ga za ka je Legas, daga Kaduna zuwa Legas minti nawa ne? Minti 50 ne a jirgin sama. Amma kaga ba za ka iya azumi ba, sai ka sauke, bayan sallah sai ka rama. A rashin lafiya ne ya zama ba za ka yin azumi ba, sai ka sauke. A'a, kana cikin azumin ma sai rashin lafiya ta faɗo maka, ba za ka iya ci gaba ba, sai ka karya. A'a, ka ɗauki azumin za ka yi tafiya, kana cikin tafiyar sai zama azumin zai galabaitar da kai a halin tafiya, sai ka karya shi. Haka kuma za ka ainihin yi tafiya ba za ka yi azumi ba. Jama'a, ba munafunci ba ne, ba wai cewa za ka ɓoye ka ci abinci ba, za ka iya cin abinci a waje. In aka tambaye ka lafiya, ka ce baka azumi saboda kai matafiyi ne. Wannan ita ce sunnar sahabbai. Abu Basrat al-Ghifari, hadisin shi ya zo cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Matar shi ta saka mishi abinci a cikin flas, an kada jirgin ruwa za a bar garin kenan, sai jawo flas ɗin shi ya buɗe, ya ce jama'a bismillah fa, ko akwai iri na wanda baya azumi? Ka ce subhanallah, kai kuma babban malami haka kuma baka azumi kaza kaza. Lafiya? Ya ce ai ni matafi ne. Aka ce amma ko kai matafi ne malam, ai baka bayyana ba, ai baka kaza. Aka yi ta ka irin tawili na jahilai. Sai da ya isa garin, yana isa can garin sai ya tara ɗaliban shi. Kalmar farko sai ya ce ya Allah, ina roƙonka ka gaggauta ɗaukar raina. Ɗalibai suka ce lafiya malam kake irin wannan addu'a? Ya ce na ga wasu mutane ne suna kyamar sunna. Ma'ana na ce musu manzon Allah ya halatta mai azumi ya fara cin abinci ko a amma sun ta shine nake addu'a ya ɗauki raina. Matafi Abu Basrat al-Ghifari ainihin wato yin azumi din a watan Ramadana, amma kuma ainihin wato ramuwa a kansu. Ma'anar wannan magana ita ce wance ba za ta iya yin azumi ba, ba za ta yi azumi ba saboda me? Saboda tana ainihin haila, to za ta rama bayan sallah. Wance ba za ta yin azumi ba saboda ta haihu, jini na zuba, dalili saboda jini na zuba, ba dalilin shayarwa irin na ɗazu ba, to ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama, amma ba za ta rama sallah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To in muka dawo kuma muka dubi ranakun da aka hana yin azumin su, an hana yin azumi ranar sallah karama ko babba. Yin azumin ranar sallah karama ko babba haramun ne. Haka azumi kwanaki 3 na bayan babbar sallah, yin wannan ainihin wato azumin shi ma an hana yin shi. Ina fata an gane. Sai dai ga wanda bai samu dabbar da zai hadaya da ita ba, ma'ana ga wanda yake aikin hajji a can yake tamattu'i, to zai iya yin waɗannan azumi da ainihin aka ɗora mishi yayi. Sannan an hana yin azumin ranar Juma'a ita kaɗai, ka ware ranar Juma'a ka rinka yin azuminta. Haka kuma an hana yin azumin ranar Asabar jama'a, sai dai azumin farilla. In aka ce ranar Asabar ta dace da ranar Arafa jama'a, ba a yin azumi, saboda yin azumi ranar Arafa mustahabbi ne. To in ya faɗo daidai da ranar Asabar, to abubuwa biyu sun haɗu, abin da yake mustahabbi da abin da kuma aka hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda ya ruwaito yana cewa la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum. Kar ku yi azumin Asabar sai dai na farilla. Duk azumin da ba na farilla ban ya faɗo Asabar ba a yin shi. Don haka azumi ranar Asabar ita kaɗai ce ko za a haɗa ta da wata bai halatta ba. Karanta littafin Tamamul Minna. To bayan wannan sai kuma ainihin mu duba Ga wasu ranaku waɗanda shari'ar Musulunci ta sunnanta ainihin wato daga ciki, afwan, in ƙarasa waɗancan bayanan. Akwai wasu ranakun waɗanda har wa yau su ma shari'ar Musulunci ta hana yin azumi. Yawmu shakki, ranar shakka ita ce jibi, ranar da ake shakka shin yau 30 ga Ramadana ko 30 ga Sha'aban ko kwa 1 ga Ramadan, sai ka ce kai bari ka yi azumi, duk ma inda ta faɗi sha ne. Idan an ga wata aka ce an ga wata, dama kana azumin Ramadan. In kuma ba a ga wata ba ya zama nafila, to an hana wannan azumin. Sannan sai yin azumi kullum, ya zama kullum kana cikin yin azumi, to an hana. Haka an hana matar aure ta yi azumi a halin mijinta yana gida bai yi tafiya ba. In ku har ta ɗauki azumi ba da izinin mijinta ba, azumin nafila, in ya dawo yana son ya sadu da ita zai karya wannan azumi in dai na nafila ne. Allah ya taimaka. To sa'an nan har wa yau daga cikin azumin da aka hana akwai annisfu thani min Sha'aban, illa liman kana lahu sawmun yasumuhu. Idan Sha'aban ya kai ainihin wato ƙarshe, kamar yadda Sha'aban a ce ya kai 15, 16 har zuwa 29, 30, to bai halatta kai azumi ba, sai dai dama in ka saba yin azumin Litinin da Alhamis, ko ka saba yin azumin kwanaki 3 na wata, ko ka saba yin yau azumi gobe sha, babu laifi. Amma ka ƙirƙiri yin azumi a ƙarshen Sha'aban ba siɗi ba saɗaɗa sai dan ƙarshen Sha'aban ne, to bai halatta ba. Sannan an hana yin azumin saɓi zarce, shine ka kwana 2 ko 3 babu sahur babu buɗe baki, an hana wannan. To bayan wannan kuma sai azumummukan da ake so musulmi ya yi. Daga cikinsu akwai azumin Litinin da Alhamis, akwai azumin Annabi Dauda, yau kai azumi gobe ka sha. Sannan akwai azumin kwanaki 3 a wata, shine ranar 13, 14 da 15 ga wata na Musulunci. Waɗannan azumummuka duk suna da falala. Sannan yawaita azumi a cikin watan Sha'aban, wato ka faro tun daga farkon shi, to ka yawaita yin azumi a cikin shi, wannan ma an so shi. An so yin azumin sitta Shawwal bayan ƙaramar sallah, sai ka ainihin yi azumin kwanaki 6 a cikin wannan wata, ko a haɗe ko a rarrabe. Duk wannan mustahabbi ne, hadisai sun zo sahihai akan haka. Sannan a cikin kwanaki 9 na farkon ainihin wato watan hajji, watan Zulhijja, waɗannan kwanaki kwanaki ne na yin azumi. Za ka iya ɗiban wasu kwanaki daga ciki ka ainihin yi azumi, suna da matuƙar falala ƙwarai da gaske. Sannan azumin yin rana Arafa, ranar da alhazai suke can suke hawa Arafa, to ana so kai kuma ka yi azumi a nan. Amma shi alhaji da ke can to ba shi daga cikin sunna ya ainihin yi azumi. To sannan ana son yawaita yin azumi a cikin watan Almuharram, wato wata na farkon kalandar Musulunci, da kuma ainihin watan Ashura, musamman ainihin wato ranar Ashura ɗin da kuma rana ta 9, ita ce ranar Tasu'a. Duk waɗannan sunna ainihin ta tabbatar da su. To sai dai tambaya, ko abubuwan da ake yi a ranakun Ashura da Tasu'a daidai ne? Ba daidai ba ne. Abubuwan ku Ahlus Sunna suna yin wannan barna, kuma 'yan Shi'a suna yin wannan barna. Ahlus Sunna sun kirkiro da wata barna wadda yake ba su san cewa makiya sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makiya Ahlul Baiti su suka kawo ta. Wannan ainihin barna ita ce bid'a ta cika ciki, da bid'ar takutaha, da bid'ar shara. A ce wai wannan wata watan shara ne. Duk makiya Ahlul Baiti ne da makiya sahabbai suka kirkiro waɗannan bidiyoyi. A ce wannan watan shara ne, tunda sunan kakana ne da kai sai ka bani kuɗin shara, wannan bid'a ce. Sannan cika ciki. To waɗannan bidiyoyi ne jama'a. Da kuma cewa ranar Tasu'a da Ashura ranaku ne da ake son wai a yalwata wa iyalai, har ka ji malamai suna ƙarya, musamman ranakun Juma'a in suka zo huɗubobi su ce wai an ma fi so a kyautata wa iyalai da abincin Ashura fiye da abincin Idi. Ƙarya kuke yi limamai, wannan ba shi da asali a Musulunci, hadisan ƙarya ne kuka kwaso. Ranar Idi ƙarama da babba babu ranar da ta kai ta daraja a Musulunci. Su ne ranakun da ake so ka yalwata wa iyali, a canza girki, a sauya, to wannan shine daidai. Amma ranar Tasu'a da Ashura babu wani azumi na musamman, babu wani ainihin wato abinci na musamman. Abin da aka shar'anta kadai shine mai shine azumin. Amma magana abinci na musamman, magana sanya tozali na musamman, Maganar a yi kwalliya ta musamman, duk babu wannan a musulunci. Makiya sahabbai ne da Ahlul Baiti suka kawo. To su kuma 'yan Shi'a sai suka bullo da bid'a ta zanga-zanga da zubar da jininsu, wai saboda a wannan rana ce aka kashe Sayyidina Husaini. To tunda wannan rana aka kashe Sayyidina Husaini, wai in dai da gaske kana son Sayyidina Husaini, wai kai ma jinin ka ya zuba. Wannan zindiƙanci ne kuma ƙarya ce, ba ta da asali. Duk da waɗancan ahalus sunnan da waɗannan 'yan Shi'an, duk waɗannan abubuwan da suka kawo ƙarya ne, ba musulunci ba ne. Abin da yake musulunci shine abin da Bukhari da Muslim da Ahmad suka ruwaito, yin azumin Tasu'a da Ashura. In ba za ka sami yin biyun ba, to ka yi Ashura, ta fi Tasu'a. Ƙarawa kuma da yin azumin hadiya, ma'ana yin azumin 11 ga wata fa, hadisi bai tabbata akan haka ba. Don haka abin da ya tabbata Tasu'a da Ashura. Jama'a, addinin nan fa sai an tsaya an tace shi fes, domin yanzu sallah ta kusa, kana nan kana binciken wanne yadi ne. Ba kowane irin yadi kake zuwa ka siya ba. Wanne tela ne ya iya, wanne mai sirfani ne, wanne mai guga, wanne takalmi ya fi. Amma addini kowace kwamacala da akwamari sai a ɗibo a zubawa addinin musulunci. A addinin musuluncin sai an tsaya an tace shi, a cire bidi'ar 'yan bidi'a, hadisan ƙarya a ware su, a bayyana wa musulmi abin da yake daidai. Da haka musulmi, wannan hayaniya da 'yan Shi'a suke gaba ɗaya maguzanci ne suka kawo na su ruɗa addini, su sababar da sababin a zagi sahabban manzon Allah, su suka kashe Husaini. Babu wani sahabi da ya kashe Husaini. Ku je ku saurari kasusuwa guda 10 da muka yi su yau kamar shekara 5. Tasu'a da Ashura lokaci ne na azumi, ibadar Allah, ba lokaci ne na zagin ainihin magabata ba. Cewa da ake wai Mu'awiya ko Yazidu shi ya kashe, duk wannan ƙarya ce, hayaniya ce irin ta 'yan Shi'a. Kuka saurari waɗannan kasusuwa duk mun kawo mun karanta muku. Saboda haka jama'a, ko ahli sunna, wannan bidi'a da kuka kawo ta watan shara, karɓan shara, karɓan kaza, ku bari. Ku kuma 'yan Shi'a, ku tuba ku bar wannan bidi'a ta zagin sahabban manzon Allah. Saboda kaskanta Aisha da wulaƙanta ta ranar Ashura, sai kaga 'yan Shi'a sun samo bakar karya, sun sa mata bakin kaya, suna dukanta wai ita ce Aisha. Su samu bakin kare suna dukan shi wai shine Muawiya. Da wani alhakin za ku ji? Da alhakin zagarwa manzon Allah mata, ko da alhakin wannan karya da kuke azabtar da ita? Wannan addini kafirci ne kuke, 'yan Shi'a. Ku karɓi addinin musulunci ku bari. Allah ya taimaka. Wannan kenan. Sannan bayan ainihin wannan, yana da kyau mu ainihin faɗakar da musulmi game da cewa mai azumin nafila yana da 'yancin kanshi. In ka ɗauki azumin nafila, kaga dama haka siddan ba siɗi ba saɗaɗa, za ka iya karyawa. Cewa da Hausawa suke wai in ka karya ka kashe mutum, ƙarya ne. Ba wannan a karatu, ƙarya ne. Azumin nafila ka ɗauka, ka ji kana so ka karya, sai ka karya. A'a, ka ɗauka ne sai ka ji wani dalili da zai sa ka ka karya. Misali, sai aka yi maka tayin wani abinci, sai ka karya. Ko kuma dama ka tashi ne kana zaton yau fa hantsi ya dubulu da yi, ba komi a gidan, can kuma sai aka kawo wani dambu, to kawai shi kenan sai ka dambace azumin ka fasa. Ina fata an gane. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Yin sahur yana daga cikin ladubban azumi, jama'a. Yin sahur yana daga cikin ainihin ladubban azumi. To amma a waccan matsalar, shin wajibi ne ga mutumin da ya karya azumin nafila ya rama? Ba wajibi ba ne, domin shi kanshi azumin da ka karya ba wajibi ba ne. To yaya biyan shi zai zama wajibi? In ka ɗau azumi nafila ka karya, ba lallai ba ne ka rama. In ka ga dama ka je ka sake, in baka ga dama ba, ba maganar ramuwa. Na azumin goman Zulhijja, ai ba goman Zulhijja ba, shi yasa ai babu goman Zulhijja. Goman Zulhijja an hada da ranar sallah, mun ce ba azumi ranar sallah. 9 ga Zulhijja ne aka ce. Tara din ba wai ka azumci taran ba, ana nufin waɗannan taran kwanaki ne na azumi, zaka iya tsintar wasu kwanaki daga ciki kai azumi. Na'am, sahur jama'a yana daga cikin sunna azumi ta ladabi. Ba gwaninta ba ne ka ce kai baka sahur, ko dabino ka tashi ka ci, ko ruwa ka tashi ka haɗiya makwarwa guda, ba gwaninta ba ne. Sannan yana daga ainihin wato tabbatar da lokacin sahur jama'a shine lokacin da alfijir yake gab da ya fito. Ba a so ka ce za ka yi sahur tun ƙarfe 10 na dare. An fi son ka jinkirta sahur ɗinka yadda da ka gama sai alfijir ya fito. To ta iya yiwuwa ka jinkirta kuma kana cikin yi baka ƙoshi ba, sai ka ji ladan ya kwaɗa kiran sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba komai, sai ka ci gaba da yin sahur ɗinka har sai ka gama Ka sha ruwa, ka wanke hannunka, wannan bai ɓata azuminka ba. Amma kafin ka fara sahur sai ya zama an kira sallah, to wannan kuma babu yadda za an riga an rufe ƙofa kafin ka sawo kafa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To, waɗannan suna daga cikin abubuwan da ainihin nake so in tattauna mana, kuma na tattauna mana su insha Allahu ta'ala, waɗanda suka shafi ainihin azumi. Sai kuma gaggauta buɗe baki. Buɗe baki shi ma ana so a gaggauta shi. Buɗe baki na tabbata koda da makwarar ruwa ce in ka sha, amma an fi so ka ainihin yi buɗe baki da dabino. To, sannan akwai addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yakan yi, yakan ce: "Zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah." Manzon Allah yakan ce kishirwa ta ƙare, jijiyoyi sun miƙe, lada ya tabbata in Allah ya so. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi. Amma addu'a da ake cewa "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu", wannan hadisin da ya zo da ita bai inganta ba, don haka bai halatta a yi ta ba, sai a tsaya ga abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana so mai azumi sadda ya sha ruwa zai iya yin addu'a. Addu'ar mai azumi a sadda ya sha ruwa to karɓaɓɓiya ce, ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Sannan ana son yawaita ayyukan alheri da yawaita karatun Alkur'ani. Ai shi yasa ko ga yana daga cikin sirrin da ake karanta Alkur'ani, musamman mu da ba Larabawa ba, a yi mana tafsiri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadan ya zo, malamin shi Jibril yakan zo, sai su rinka yin musaffa, suna wannan yayyaba wannan, wannan yayyaba wannan, ana gyara manzon Allah, ana ƙara tabbatar mashi da karatun. To lallai a yawaita karatun Alkur'ani jama'a. Sannan a yawaita alheri. Idan kaga za ka sha ruwa, ga wani bai da inda zai sha ruwa, sai ka kira shi, sai ku sha ruwa tare. Sannan da dagewa wajen yin ibada, musamman a goma ta ƙarshe. To daga cikin ibadar jama'a akwai ibadar itikafi. Ibadar itikafi, Allah ne yake cewa: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi." Kar ku sadu da matanku kuna itikafi a masallaci. Wannan aya da ta ce fil masajidi, a cikin masallatai, wasu malamai suka ce wannan dalili ne akan ana iya yin itikafi a kowane masallaci. Wasu suka ce sai a masallacin Juma'a, wasu suka ce sai a masallacin da ake salawatul khams. Amma dai ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da shi, annabi ya ce: "La itikafa illa fil masajidi thalatha." Babu itikafi sai a masallatai guda uku. Al-Masjid al-Haram, ya ce wa masjidi hadha wa masjidi Baitul Maqdis, Baitul Aqsa. Masallatai uku annabi ya ce nan ne kawai. Don haka wannan hadisin ya fassara waccan ayar. Alifun da lamun ɗin can da kake gani da ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, wa antum akifuna fil masajid, al masajid definite article, ma'arifar can wace iri ce? Lil ahadi zihni, lil ahadi huduri, lil ahadi zihni. Ba wanda ya santa sai wanda ta shiga cikin kwakwalwar shi da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka jama'a, ba a itikafi. Har da ake yanzu ana rikici da mutane a itikafi a masallacin Sultan Bello, har abu ya zama sai an yi rijista, har abu ya zama kaza. Babu wani masallaci da ya halatta a itikafi duk duniya sai masallacin Ka'aba da masallacin Madina da masallacin Baitul Maqdisi. Hadisi ne sahihi, yana cikin littafin Al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shaiba. Fatawar Aisha da Aisha ta ce ana iya a masallacin Juma'a kuskure ce, domin manzon Allah mijinta kuma malaminta ya ce ga inda kaɗai ake yi. Don haka fatawar Aisha ba ta da kima in an ce ga fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta iya wani ya ce to yanzu bana ba za a yi itikafi ba kenan? A'a, ba za a yi ba sai a can inda aka ce. Ai hajji ma ba ka yi a garinku. Ba ga tuddai ana da su na Plateau ba, har sun fi na Safa da Marwa tudu? Amma ba za ka tafi Plateau ko Nasarawa ba, ba za ka je Enugu ba, ba za ka je ka yi aikin hajji ba. Akwai tuddai, akwai Safa da Marwa a can, amma ba za ka je ka yi ba. Don me? A Makka kaɗai aka ce ake yi. Saboda haka itikafi ma haka. Amma matsalar fatoyin malamai ne suka zo suka ratsa mutane. Ga wannan littafi na zo muku da shi ga waɗanda ba su samu ba, don mun sa an yi photostat, kuma wannan littafi yana daga cikin littafin da za a buga mana shi kwanan nan.
Al-Insafu fi Ahkamil Itikaf. Ka samu wannan littafin ka karance shi fes, zaka ga dalilai gamsassu akan cewa bai halatta itikafi ko ina a duniya ba sai a masallatan nan guda uku. Allah ya taimaka. Sannan daga cikin abubuwan da suka halatta ga mai azumi, ya halatta ga mai azumi ya yi wanka don ibada. Kamar me? Yana azumi da rana sai mafarkin jima'i, ya tashi ya ga maniyyi a jikin shi, zai yi wanka, azumin shi bai karye ba. Amma in bai ga maniyyi ba fa, ya yi mafarkin yana jima'i da rana, gashi yana azumi, amma ya tashi bai ga maniyyi ba, azumin shi ba komai kuma ba wanka a kan shi. Amma in ya ga maniyyi zai yi wanka. To wannan irin wankan ya halatta. Sannan kuma ya halatta yin wanka ko wanke kai saboda samar da jin sanyi a jika, ko ka sa kanka a famfo ya ɗan yi sanyi, ko ka kurkura bakinka da ruwa ka guntsa ka zubar. Don me? Saboda bakinka ya bushe. Duk ya halatta a musulunci. Ina fata an gane. Ya halatta ga mace mai girki ta ɗanɗana girkinta, gishiri ya yi ko bai ba, sai ta tofar. Ya halatta ga matar da take da yaro wanda ba iya cin abinci ta tauna mishi sai ta bashi, in ya so sai ta furza ta wanke bakinta. Ya halatta. Kamar yadda ka ji, ya halatta kuma sanya tozali, ya halatta a yi asuwaki, ya halatta a yi brush da makilin, duk waɗannan abubuwan sun halatta. Mai azumi ya halatta a yi mishi allura. Alluran nan kuma ga ingantacciyar magana, ko da ga allurar ciyarwa ce ta likitoci, don allura ko da yake allura ce magani ake sawa. Akwai allurar da ita wannan allurar ana yin ta ne saboda ba zai yiwu ya ci abinci ta baki ba, sai a rinka ɗura mai abincin ta hanyar allura ta jijiya. Mara lafiya in dai yana azumin kuma zai iya haka, babu komai, bata karya mashi ba, domin inda kawai abinci zai shiga ya karya azumi shine ta baki. Amma da wannan abinci ne ma ba hakikanin abinci ba, abinci ne kawai a wurin likita. Don haka hakikanin al'amari allura ba ta karya azumi. Akwai allurar da za a yi maka ita ko a duwawu ko a kafa ko a hannu, amma sai ka da kana jin ɗacinta a makoshinka, ba ta karya maka azumi ba. Abubuwa da yawa da mutane za ka ji suna wa'azi a gidan rediyo, kaza azumi ya karye, kaza azumi ya karye, ba su da dalili akan haka jama'a. Kamar lokacin aikin hajji ne, ka ji ana ta cewa alhazai da kayi kaza za ka yanka rago, dan haka sai alhazan su dawo ba siɗi ba saɗaɗa, bai ci abinci ba, bai yi tsaraba ba. Duk malamai sun sa shi ya ta kafara da babu dalili. Kuma in ka ce musu kai ba komai akan ka, hadisi bai wajabta maka ba, sai ce ina malamai sun ce. Ce to malaman dai har yanzu ba ku gaji da ibada su ba, su ta wahalar da ku. Saboda haka jama'a kun ji waɗannan abubuwan duk da ake kallafa mutane a azumi babu matsala a kansu insha Allah. Allah ya taimaka. To bayan nan kuma sai ƙarshe-ƙarshen bayananmu, waɗanda waɗannan bayanan za mu ƙarƙare su ne insha Allahu ta'ala dangane da abin da ya shafi abubuwan da ke karya azumi. Abubuwan da ke karya azumi akwai ci da sha da gangan ta hanyar baki, da kuma ainihin wato kasantuwar mutum ya yi jima'i. Amma mutumin da ya ci ko ya sha ko ya jima'i da mantuwa, babu komi a kan shi, babu ramuwa, babu kafara jama'a. Yin amai da gangan yana karya azumi, amma aman da ya fi ƙarfin mutum ne ya zo wa mutum, to babu komai. Waɗannan su ne bayanai insha Allah. Sannan mutumin da ya sadu da matar shi jama'a da watan azumi, to shine zai ramuwa da kafara shi kadai, ita ba za ta yi ramuwa ba, ba za ta yi kafara ba. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ita wannan kafara lallai dai sai a yi ta a jere, ba za ka rarraba ta ba, saboda kafara ce ta laifi mai nauyi na karya azumi da gangan. Dangane da istimna'i fa, akwai wasu gwagware ko tuzurai ko samari ko 'yan mata sun ƙi yin aure da wuri. Wasu sun ce auren ya yi tsada ne, wasu sun ce sai sun gama makaranta. Ala ayyi hal, ko da uzuri ko ba uzuri, wasu suna koma zuwa ga yin istimna'i wanda bature yake kira masturbation, wato mutum ya je ta luguguyta azzakarin shi har mani ya fita. To wannan haramun ne a cikin musulunci jama'a. Kuma a likitance likitoci sun tabbatar da yana haifar da illoli kamar haka. Illar farko, yana haifar da zubewa ko rugujewar hadda. Illa ta biyu, yana haifar da ran da kai auren ya zama ka kasa haihuwa, ma'ana yana kashe azzakarin mutum ko ya kashe 'ya'yan maniyi, kwantitin su, adadin su ya ragu, yadda maniyin da zaka rinka zubarwa ba zai haifar da ɗa ba biologically. Yana haifar da kwarkwata.
Sannan daga ƙarshe yana haifar da taɓuwa da motsuwar hankali, ko abin da Bahaushe ke cewa kwancewa, a ce wane fa ya zare. To yana daga cikin abin da ke kawo zarewa. Ku karanta littafin Malam Abdullahi Nasih Ulwan mai suna Tarbiyatul Auladi fil Islam. Da haka samari, ku daina yin wannan masturbation din. 'Yan mata, ku daina yi. Me mafita? Ku yi aure. Babu dalilin da zai sa ba za a aure ba jama'a. Yanzu gari ya waye, ka zauna nan, 'yan mata 100 sai su wuce. Duk wadda ka tuntuɓe ta, the first and the last agenda tana son aure. Samari 100 sai su wuce, duk wanda ka tuntuɓa aure yake so. To a zo a yi auren mana. Mu dai limamai mun shirya, Fatiha da Ƙul Huwallahu kafa uku ba za ta ƙare ba. Ba shirye muke, ba sai an yi mana juye a baki ba, ko yaushe a shirye muke, ko bacci muka tashi. To me ya rage? Shaidu da shaidu suna nan, wakili yana nan da zai karɓi auren, waliyin da zai bari yana nan. Amma me ya faru? Al'adu kuka kawo kuka sa. Al'adun da kuka sa, sai samarin da 'yan matan suka halatta wa kansu zina. Sai kana da naira 1,000 ba za a baka aure ba. Ko za a ba da aure a 1,000? Ba za su baka ba. 1,000 sai a ce ba za a bayar ba. Ce sadaki 1,000, a ina? Ba za a bayar ba. To ba za a bayar ba. Eh, to ya je bata 200 kuma ya sadu da ita. Kun ga kun buɗe ƙofar ɓarna. Shi yanzu ba ruwan shi haram ko ba haram ba, shi buƙatar shi ta biya kuma ta biya. Kuma kuna da alhaki. Duk zunubin da yaran nan suke na zina, iyayensu suna da alhakin wannan zinar. Ba dan kuma ba, saboda sun kisa aurar da su. Duk yarinya budurwar da ka je ka samu a university, in ka tuntuɓe ta, zaka ji aure ne ajandarta. Wata ma za ta ce ta taho ne saboda babanta ya ce ba zai mata aure ba sai ta yi graduation. Da haka duk inda aka ce akwai party za ta tafi. A wannan daren ku sai an keta mutuncinta. Saboda haka iyaye, ku aurar da 'ya'yanku. Ina yin wannan maganan ne a madadin 'yan matan da samarin, ba kuma na ari bakinsu na ci musu albasa ba ne. Wannan albasa sun yadda a ci musu ita. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wallahi za ka je ka samu yanzu galibi masturbation suke yi. Sai ga yarinya da hijabi da niƙabi tana son aure, an ƙi aurar da ita. Sai ta je ta zauna, sai ta samu kendir, sai ta rinka sokawa a farjinta, yana sosa mata. To haramun ne, bai halatta ba a musulunci, kuma yana da side effect, yana da illa, kuma babanki yana da zunubi a kai. Sannan kai kana son aure, ba za a baka aure ba saboda me? Wai baka da kuɗi. Kuɗi ba su daga cikin abubuwan da aka lissafa a cikin aure a musulunci. Abin da aka lissafa shine idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Hadisi ne sahihi, Tirmidhi ya ruwaito shi. In kuka yadda yana da addini, yana da ɗabi'a, ku bashi ya. Kuɗi arziki na Allah ne. Sanda aka ɗauki ya aka baiwa Annabi Musa, ba a san zai zama Annabi Musa ba fa. Sai daga baya waye gari, ashe wannan dattijo ya ga ashe yaron nan da na ɗauki ya na bashi, ashe ma ya zama babban mutum, ya zama ulul azmi minar rusuli. Amma wai yanzu in kai talaka ne ba za a baka ya ba. Saboda me? Saboda wai mutane sun leƙo gaibin Allah cewa wannan fa har abada talaka ne. Alhajin birni za a ba shi, kuma an leƙo gaibin Allah cewa har abada shi kuma zai zauna a mai kuɗi. In Allah ya ga dama sai ya akasanta. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Wannan matsala ta aure ba ƙaramar matsala ba ce, tana rugurguza mu. Turawa da kuka ɗauko ɗabi'a su, jama'a, su Turawa suna zina, mazansu da matansu zina suke a cikin universities. Ku kuma haramun ne zina don ku musulmi ne. Don haka sai mutum ya ce ba zai aurar da shi ba sai ta yi makaranta, shi wannan ya ce ba zai aure ba sai ya yi makaranta. Me yake faruwa? Wai yana ganin system ɗin da ake a kudancin Najeriya, yana ganin system ɗin da ake a Turai, ai sai mutum ya gama makaranta. Amma ka je ka samu kafin ya gama makaranta, 'yan mata nawa ya zina da su, guda nawa ya wa ciki? Ke da kika ce ba za ki aure ba sai kin gama makaranta, ko kai da ka ce ba za ka aurar da yarka ba sai ta gama makaranta, 'yan mata nawa ne suka yi ciki na Turai da kake cewa ai a Europe? Ba Europe Allah ya ce mai koyi da su ba, Allah ce mana ya mai koyi da Alkur'ani: ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ce waye ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangiji, kar ku ɗauki wasu masoyanku. Wai kuna son Turawa ku koyi da su? Bature ba shi da ɗabi'a. Yanzu ran nan suka fitar da report, jama'a, sun faɗa gidajen rediyoyinsu da tashoshin intanet, sun ce yanzu fitina mafi girma da suke fama da ita, ita ce fitinar rashin aure da fitinar rashin haihuwa.
Suka ce yanzu haihuwa ta ragu da 70% a America, sakamakon aure ya ragu da 90%. Yanzu ba a yin aure. To me yasa zai yi aure? Yana da khalilat, yana da girlfriends guda tara a waje. Don me zai aure? Yana hauka ne? To irin wannan ɗabi'ar ce suke kawo mana. Saboda haka, look, 'yan boko, wallahi boko ba hauka ba ne. Ka ce wai kai saboda boko, a'a, ku je ku saurari kaset ɗina da na sa mishi ainihin ABU, na ce aure bautar Ubangiji. Me nake nufi a wannan wurin? Na ce lallai muna son 'ya'yanmu su karatu, kuma lallai shari'ar Musulunci tana son mu aurar da 'ya'yanmu. To dole mu gabatar da shari'ar Musulunci akan abin da muke so. Mu rinka aurar da 'ya'yanmu, in ya so su yi karatu a gidan miji. Muna buƙatar, yes, mu samu 'ya ta zama pharmacist, ta zama medical doctor, ta zama kaza, ta zama kaza, ta zama kaza. To amma kuma abin zai contradicting, ana gan aka yi aure sai a samu wane ne ɗalibin ilimi, sai ku samu wani shi ma ɗan makaranta, sai ku haɗa su. Abin da suke kenan jama'a. Mu ne nan a arewa wai sai an ga kana da kuɗi ake baka ya. Abin da suke duba, wannan yana karatu, eh, wannan yana sana'a, eh, sai a ce a bashi ya. Amma mu nan a'a, sai wai yana da ruwan kuɗi, ruwan kuɗi, in ba haka ba, ba za a bashi ya ba. Wannan kuskure ne jama'a, wallahi wannan ta'adi ne. Sai kana da ruwan kuɗi sannan za a baka ya. Amma a ɗan makaranta ne, sai a ce ɗan makaranta ya yaushe za mu sai da akuya ta da tana susar dannin mu. To ran da ya zama gwamna fa, sai kuma a ce ka gada na bashi yata da ta ni yanzu ni sirikin gwamna ne. Oh, ka gani? Ina fatar mun gane. Saboda haka a yana makaranta, eh, yana da abin yi, zai iya riƙe ta, eh, to ku ɗauka ku bashi. Yana da kula da addini, yana da mutunci, sai ku ɗauka ku bashi. Arziki na Allah ne. Babu, ku saurara jama'a, babu wanda Allah ya haifa cikin halitta Allah, ba wanda Allah ya rubuta talaka, ba matsiyaci. Duk halitta Allah da ya, hadisin Ibn Mas'udin ya ce ran da aka hura mai sai da aka ambaci arzikin shi. Kai abin da ka sani arziki shine kuɗi, to ka yi kuskure. Kuɗi ba shine arziki ba, arziki daban a wurin Allah. Ku kuma matasa, mugun kuskure ne ya zama kai kuma ka zauna sai karatu zalla baka da sana'a. Domin wannan irin theory jama'a, yanzu ko a American da kuke koyi da ita da Turai ba sa amfani da wannan. Ba wanda yake zuwa ya digiri yanzu don ya samu aiki a America da Turai. So ake kai ka yi digirin da za ka samarwa da kanka aiki, ka samarwa da wasu. Amma kana makaranta don ka samu aiki, to waɗanda ke riƙe da aikin suna nan da 'ya'ya irinka, sun tura su Ingila da Malaysia suna yo karatu wanda ya fi naka kyau. In 'ya'yansu suka dawo, 'ya'yansu za su matso da su kusa da su, suna fita 'ya'yansu na mayewa. Kai kuma sai dai ka zama mai, sai dai ka ƙare gantalinka a kasuwar Muciya, kana karanta jarida, kana tsaki. Boko ya buga kenan, ka zama ɗan boko ko imana i. Amma so ake in kai karatu kai ka kawo aiki, ba wai aiki kake jiran kai ba. Kowa yanzu ka taɓa wai yana makaranta ne don ya je ya samu aiki. Shi yasa ya zama gaba ɗaya su Turawan sun ci gaba. Bill Gates jama'a, drop out ne. Mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya yau, yana makaranta aka kore shi, amma bai koma ya zama ɗan iska ba, sai ya je ci gaba da haɓaka abin da ya karanta. Har yanzu bai wuce shekara, bai kai shekara 50 ba Bill Gates, amma yana nan yanzu ya fi kowa kuɗi a duniya. Me yasa? Zuwa ya zauna, ɗan abin da ya koya sai ya je ci gaba da ririta shi, sai ƙirƙiro kanshi abubuwa. Gashi nan shi ya kawo wannan abin da ta zama kwamfuta yau a duniya. Amma yau sai ga mutum wai yana makaranta, ai shi fata yake, algawa ta malam, na ga wani shugaban custom ya zo wurinka, na ga makaranta, na so a ɗauke ni custom. A ɗauke ka custom, eh, ka je ka ƙwace dukiyar jama'a, ba za a ɗauke ka ba. Ai shi so yake a ɗauke shi immigration, ai shi so yake a ɗauke shi kaza. In ka ce mishi to shikenan, zo gashi za a ɗauke ka, za a kai ka police academy, sai ce a shi bai son ya zama ɗan sanda. Ina fatan mun gane jama'a. Saboda haka jama'a, ku samari, kuskuren ku shine ku zauna ba ku da aikin yi. Ka zauna kana jiran a baka. Wallahi al'azimi, ko karatun Qur'ani ka zauna ka ne, manzon Allah ya ce wanda yake baka ya fi ka daraja. Ko karatun Qur'ani kake, kaga dai shine aiki mafi daraja, amma wanda yake ɗauka ya baka ya ciyar da kai ya fi ka daraja.
A cikin Musulunci akwai productivity, so ake kai kayi, ba wai a yi maka ba. Yanzu ku duba jama'a, kafintoci da teloli har yanzu ba su ishi mutane ba. Idan ba ku fahimci haka ba, yanzu da aka yi ta aurar da 'yan mata ɗin nan, yanzu akwai kafintan da ya gudu ya bar garin saboda bai gama aiki ba, ga ɗaurin aure za a an jima da azahar, don haka dole ya gudu. Kafintocin sun yi kaɗan. Teloli yanzu wata ya zo na azumi, yanzu za su fara kwanan dare, amma sai wani yaron ya yi wa uwarshi kukan sallah. To me yasa ba za ku je ku koyi carpentry ba? Me yasa ba za ku koyi saƙa ba? Ba inda aka ce namiji baya saƙa. Ku je Jos da Lagos ku gani, ku ga gibɗa gibɗin samari suna saƙa rigar sanyi. Amma a nan Zariya wai kun ba 'yan mata ne kawai suke saƙa. Ku shigo da saƙa ku gani, ku samu shaguna ku fashe su, ku zuba kekunan saƙa ƙarti, ku zauna kuna saƙa, ku ga yadda ake samun kuɗi. Duk abin da ake samun kuɗi ya halatta ka yi. Babu wata sana'a da za a ce wannan sana'a ta mata ce, wannan ta maza ce. Ku je Lagos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Ku je Jos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan kenan jama'a. Don haka istimna'i da ake jama'a haramun ne. To in ku aka yi shi da watan azumi, to haramcin ya ƙara muni. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To yana daga cikin ibadoji mafi girma jama'a, daga cikin ibadojin Ramadan shine salatu tarawihi. Ita sallar tarawihi jama'a, an kira ta sallar tarawihi ne saboda da watan azumi sahabbai in suka yi raka'a huɗu sai su zauna su huta, su sake yin huɗu sai su huta, sai su sake yin uku, sannan sai su shakata, su sha ruwan Zamzam, sai su tafi. Sai aka kira ta sallar tarawihi, ma'ana salatu tarawih, sallar da ake istiraha, ake hutawa a tsakankaninta. Ita ce ƙiyamu Ramadan. Sai dai ina son ka gane ƙiyamu Ramadan ya ɗan sha bamban kaɗan da salatu tarawih. Dan mutumin da ya je wurin tafsiri ya saurari tafsiri, to ya yi ƙiyamu Ramadan, daga nan ya je ya kwanta ya yi. Domin abin da ake nufi da ƙiyamu Ramadan shine samar da wata ibada a cikin dare daga cikin dare rakin Ramadan. Da haka ko da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kai a cikin dare guda, ka samar da ƙiyamu Ramadan. Sai dai ƙiyamu Ramadan mafi falala ita ce sallah, domin a cikinta akwai karatun Alkur'ani, akwai ruku'u, akwai sujuda, akwai tahiya, akwai kabbara, akwai kaza, akwai kaza. Don haka wannan kenan. Ya zo a cikin hadisin Manzon Allah da As-Sayyida Aisha ta ruwaito, ta ce Annabi baya wuce raka'a 11. Haka abin yake, ku daina wuce raka'a 11. Raka'a 13 ɗin nan ba ta ɗaukar ma'anar da kuka bata. Raka'a 20 ba ta ɗaukar wannan ma'anar, kuma ita bata inganta ba. Imam Malik ya ruwaito da kanshi cewa Sayyidina Umar raka'a 11 ya sa anewa maza, anewa mata a zamanin shi. Don haka raka'a 11 shine mafi yawa. Mafi karanci fa ita ce raka'a ɗaya. Wannan raka'a ƙwaya ɗaya, ma'ana za mu iya taruwa a masallaci za a yi salatu tahajjud ko salatu tarawih, liman ya yi raka'a ɗaya gyal, in aka yi sallama ya tashi ya tafi, kowa ya tafi, kuma an yi salatu tahajjud, ba a yi bid'a ba. Ya zo a cikin Bukhari daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya yin raka'a uku, za a iya yin raka'a biyar, za a iya yin raka'a bakwai, za a iya yin raka'a tara, za a iya yin raka'a 11. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanan da na so in gabatar. Sai dai akwai wani azumi da 'yan bidi'a suka kirkiro wa mutane, shine azumin tsofaffi. Wannan azumi an kirkiro shi ne kawai don azabtar da tsofaffi. Don haka na zo muku da wannan littafi da na daɗe ina baku labari, mai suna Tabyinul Ajab Bima Warada fi Fadl Rajab, abin mamaki game da azumin tsofaffi. Wannan malami mai Bulugul Maram ne wannan littafin. Ku samu littafin nan ku karanta shi. Ya ce yin azumin tsofaffin nan ba shi da kyau, domin duk hadisan da suka zo hadisan ƙarya ne. Ya ce wajen hadisai 33 ne, duk ba daidai ba ne. Waɗannan hadisai su ne mai Durratun Nasihina ya kawo su, mai Tambihul Ghafilina ya kawo su, amma gaskiya ba su tabbata ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan su ne bayanan da zan gabatar a yau insha Allahu ta'ala. Sai matashiya akan abubuwa guda biyu. Matashiyar farko ita ce dangane da abin da ya shafi matsalar da muka yi wa mutane bayani a ainihin Tudun Wada. Yau kusan wata ɗaya da rabi ko ma an shiga wata 2, aka ainihin wato zo min da wata ziyara har nan ofis. 'Yan jaridun duniya ne gaba ɗaya suka zo ziyara ta. Murya America, BBC, Muryar Faransa, Rediyo Najeriya ne, rediyon jiha ne, jarida Daily Trust, Weekly Trust, duka dai suka zo nan, wajen su takwas suka zo wurina ko su tara. Da zo suka same ni a nan, suka ce sun zo ne suna son mu yi kira ga allurar rigakafi, allurar rigakafi. Ya ce musu domin mu cewa ne kada yi. To yaushe kuma kawai za ku zo kuna 'yan jarida kawai ku ce mana kun zo ku ce a yi, ku ba mu dictation kawai ku ce ga abin da kuke so? Na ce a'a. To dai mun yi bayanai da su wajen awa 2. Na kawo musu website akan intanet da littafai duk na babba su dai na references su je su duba. Sai na gane ma professionally ma ba ma 'yan jaridu ba ne kawai, masu dai ɗauko labarai ne kawai. Domin ɗan jaridan ma da baya hawa intanet bai san me ake ciki ba, mu a yau ma ba ma kallon shi a matsayin ɗan jarida. Kawai dai muna kallon shi mai neman na tuwo ne, ya gama makaranta bai samu aiki ba. To duk ɗan abin da aka jefa mishi rediyo, tafi ka kwaso labarai. Yasa sai ka ji nan ya kwaso hatsin bara, nan ya kwaso dama, ya kwaso hagu, ya ta rikita mutane. Jama'a, muna gaya muku rahoton da suka fitar, suka ce Zaria ta samu cikas wajen allurar rigakafi saboda mutanen Zaria sun ƙi yadda. Babu shakka mutanen Zaria ba za mu yadda da allurar rigakafi ba har sai an yi abu ɗaya. Sarkin Zazzau da ciyaman na Sabon Gari Local Government da ciyaman na Zaria Local Government su tara mana likitoci, likitoci su iya amsa mana tambayoyin da za mu yi musu akan haɗurran da muka binciko na allurar rigakafi. Amma ba maganar dictatorship ba. Mu ba yara ba ne, manya ne. Mun fi ƙarfin kawai a ce ga abin da ake so. Kuma mu ba almajiranku ba ne, mu malamai ne masu cin gashin kanmu. Mu ba yaran kowa ba ne. Kada wani sarki na gargajiya ko dagaci ko wani ƙaramin alhaki, ciyaman ko kansila, ya tunanin cewa kawai zai zo ya ce ne ga abin da yake so. Mu ba malaman gwamnati ba ne, kuma ba malaman Yahudawa ba ne, kuma duk duniya ba wanda muke wa aiki sai Allah. Saboda haka duk abin da muka gani cewa ba daidai ba ne za mu gaya wa mutane. Don haka jama'ar Zaria, abubuwan nan da muka gaya muku, ku sake zuwa ku saurari kasusuwan, muna nan a kansu dindi. Ba za mu taɓa yadda da allurar rigakafi ba. Saboda me? An ƙirƙiro wannan allura ce don a share nau'in baƙar fata a bayan ƙasa. Mun ba ku websites: thinktwice.com, africa2000.com. Haka muka yi ta baku .com, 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 har ana .com aka zo .zo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To saboda haka tabbas allurar rigakafin nan da ake yi, shi sarki yana yi ne don ya kare kujerar shi, ciyaman ya ne don ya kare kujerar shi ne. Saboda haka abin da muke cewa sarki ba da gaske yake ba, don sarkin yau da za a sauke shi daga kujerar, gobe ba zai fito yana kare ta ba. Ciyaman da za a sauke shi ko ya sauka, ba zai kare ta ba. Ina ga haka Makarfi, gwamna Makarfi da ya sauka daga kan fitowa yana karyata mu, muna karyata shi, har muka yi nasara akan karyata shi, ya zo yana nadama akan abubuwa. Yanzu Makarfi ya fito da kuɗin shi mana ya kashe don ya kare allurar rigakafi, amma tun da ya sauka daga gwamnatin yanzu ya yi shiru, ashe ba da gaske yake ba. Mu ko mune ne for life, iya rayuwarmu muke, don mu addini ne. Da haka wannan allurar rigakafi, jama'ar Zaria, ƙarya ce, yaudara ce. Na ɗaya. Na biyu, waɗannan makararrun 'yan mata da kwantattun zawarawa da suka yi kwantai da ake ba su wannan roba allurar rigakafi, wallahi mune muku nasiha, Ramadan ya zo. In Ramadan ya zo a ƙasa Hausa, ana ƙoƙarin ana phasing out zawarawa ne da 'yan mata. Ko naira 250 aka kawo sai a karɓa, liman a ɗaura aure, a sauri. Ku yi ƙoƙari a aurar da ku, wallahi ya fi muku kuna yawo da buta, saboda za a ba ku naira 2,000 kuna kwankwaɗa wa 'ya'yan musulmi guba. Na rantse da Allah allurar rigakafi guba ce, kuma ina muƙabalanta duk wani likita da yake duniya ya zo ya rantse min da Allah cewa ba guba ba ce. Ai mun kawo muku dalilai daga Yahudawan akan intanet, su da kansu suka ce gashi allurar guba ce, ga damejin da take. Ku je ku saurari kasusuwan da muka yi Tudun Wada. Wai yanzu sun zo suna raba mutane sabulai, wai sun je sun tara malaman allo, wai malaman allo wai sun zo fadar sarki.
Wai sun ce wai to, malaman allo sun san me ake ciki ne? Malaman allo, ku daina. Waɗannan 'yan siyasa mayaudara ne fa, zindiƙai ne wallahi. Wallahi al'azimi mayaudara ne. Wallahi 'yan siyasan nan namu na Najeriya mayaudara ne. Siyasar da kanta ba da gaske suke ba. Wallahi ba da gaske suke ba. Ba irin siyasar Sardauna ba ce wadda suke with heart and might. Ba da gaske suke ba. Suna siyasar ne kawai dan me? Dan su cimma burinsu. Saboda Yahudawan suna gargaɗin su, in fa ba a yi allurar rigakafin nan ba, za su kawar da su daga kan mulki. Shi yasa aka zo wai aka kirkiro, wai har doka aka kirkiro a cikin constitution na Najeriya, wai mutumin da ya hana a yi wa ɗan shi allurar rigakafi, za a ɗaure shi tsawon lokaci kaza, za a ci tarar shi kaza, kuma dole a yi wa ɗan allurar rigakafi. Wai kuma yanzu ana son a ce wai ba za ka je aikin hajji ko umara ba sai me? Wai sai an yi maka allurar rigakafi, ko kuma sai ka ba da shaida cewa an yi wa 'ya'yanka allurar rigakafi. To ni dai ina da su sun fi 20 a gidana 'ya'yan, kuma ba ɗayan da za a yi wa. Kuma hajji sai na ga dama ma zan je ta hukuma alhazai, sai na ga dama. In ba ka ba, duk ku gama shirman kujerunku, sai in je in taka jirgi kawai a Kano. Kana da kuɗi, baka da matsala, ga jirgi nan kawai shikenan, sai ka taka kawai ka je ka tafi. Bara duk sai da suka gama sai da kujerunsu, ina buga Maiduguri aka ce akwai jirgi, na hau mota na tafi, na je na hau na tafi na aikin hajji na, ba ruwana da su. Saboda haka abin da muke gaya muku, 'yan siyasa ba za ku iya wannan yaƙin ba, ya fi ƙarfin ku. Ku ja baki ku yi shiru. Allurar rigakafi ba taku ba ce. Sarakunan gargajiya, kukan abin ya fi ƙarfin ku. Ku yi ƙoƙari a yadda da kuma a yi muku albashi, a yi wa gidajen ku fenti, ya fi muku mutunci fiye da ku ce kuna magana allurar rigakafi. Wallahi karambani ne da zangayi yake sa sarkin gargajiya ke magana allurar rigakafi, don shi gwamnatin bata yarda da shi ba, bai da mahalli a cikinta, ba wata ministry ko parastatal ko wata commission da ke ƙarƙashin shi. To amma kuma ya zo yana ta hakikancewa. Don haka mu abin da muke cewa matsalar ta ilimi ce. A zo a abin da muka ce musu kenan, a haɗa mu mu debate mana, a haɗa mu da su mu debate. Ba wai a ce wai ran nan wai an ce wai Sarkin Zazzau ya tara malamai, wai ya aiko a kira mai shago, wai dan Allah mai shago ya zo a roƙi Albani dan Allah. Aka ce a'a, over our dead body. A iya ranmu faɗa da allurar rigakafi babu compromise. Sai dai Sarkin Zazzau ya tara waɗannan 'yan bokon maƙaryata da waɗannan 'yan siyasan mayaudara, a tara su su amsa mana wannan. Za mu zo da kwamfuta fadar sarki, mu kafa intanet, mu nuna musu ga haɗarin su, kuma su nuna mana ba haka ba ne. Amma kawai sarki zai mana wahayi? Sarki Allah ne ya ce kawai ga abin da yake so? Allah ne kawai yake wannan, kuma wahayi ya ƙare akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'ar ƙasar Zazzau, kada ku sake ku yadda da allurar rigakafi. Duk wanda yake da magana, in ta yi gumurzu, a taro a filin sukuwa, a ce a tara manya-manyan likitoci da Yahudawan duniyan da ake ji da su. Mu mun ce mun shirya za mu tattauna da su. A ƙure mu, a kunyata mu mana inda gaske ne, don bakin mu mu ja mu shiru. Amma wannan policy ne da aka kawo don a cutar da mutane. Ina kira zuwa ga iyaye da ke barin 'ya'yayensu ana musu allurar rigakafi. An samu malaman gwamnati suna fitowa suna yaudara, wai suna cewa wai ai a Musulunci akwai rigakafi. No, you don't know the implication of what you are saying. Akwai bambanci tsakanin akwai rigakafi da kuma allurar rigakafi. Mu ba muna faɗa akan rigakafin ba ne, ita allurar da aka zo ne. Kamar misali, mutum ne ya zama Mirinda ce, aka ce ga Mirinda, amma sai zama Mirinda an sanya maganin fiya-fiya a ciki. Sai ka ce bai halatta a sha wannan Mirinda ba, sai ce ai ya halatta shan Mirinda. Sai a ce shan Mirinda ya halatta, amma wannan bai halatta ba. Wannan guba ce aka sa muku, guba ce aka sa. Muna kishin ku, muna kishin addininmu, muna kishin ƙasarmu. Me yasa da aka je Kaduna aka yi taro, Dr. Ibrahim Ahmad Aliyu ya miƙe ya gabatar da bayanai, me yasa ba a sa bayanan shi ba? Sai aka sa bayanan irin waɗannan mayaudaran malaman gwamnati, waɗanda kawai fa abin da suke sa rai lokacin hajji ya zo za a ba su kujera hajji, za a ba su ainihin. Yanzu ba a ba malamai kwangila, sun isa a ba su kwangila? San da suke da ɗan daraja ne ma ake ba su kwangila. Yanzu akwai wani malami da suke gani da daraja ne? Ɗan ragon layya ne za a aiko mata da wani ɗan matumbiri a ce ku raba ku bakwai, saboda an rena ku. Abin da suke yi kenan jama'a, sun rena malaman saboda mai malaman sun yadda karɓi reni da wulakanci a hannunsu.
Ai wallahi da ne ma suke ba malaman kwangila. Yanzu wani malami za a ba kwangila? Dama sai suna tsoron ka ne za su ce za su baka kwangila. Yanzu bayan sun riga sun gama da su. Saboda haka abin da muke cewa, malaman gwamnati da kuke cewa al'umma su fito su yi allurar rigakafi, wallahi ƙarya kuke yi. Mu mun san ba ku da dalili. In ba haka ba, mu haɗu da ku. Jama'a, abin is an open invitation. Dukkan ƙungiyar da take ja ta rubuto mana mu zo a yi debate, cewa kuma debate ɗin ba a ɗaki za a yi ba, ba a filin sukuwa za a zo a sa radio live, talbijin live, kowa ya gani. Muna son ka kawo mana dalilin wannan allurar rigakafin. Mu kuma duk inda za a yi magana allurar rigakafin, in dai da sama a wurin, to za mu haɗa intanet, za mu jawo intanet mu aje a wurin, mu ce to gashi. Duk ƙaryar ɗan boko da yau iyakarta kenan intanet. Saboda haka jama'a, wannan allurar rigakafi ba mu yarda da ita ba, ko ba za mu yarda da ita ba har abada. Ba don komai ba, saboda me? Makirci ne aka shiryo wanda Kiristoci wai suna ganin cewa wai mu Musulmi muke ƙi kawai. Manufar shi shine a share baƙaƙen fata daga doron duniya. Ku karanta africa2000.com, www.africa2000.com. Ku karanta wannan website ɗin, ku karanta thinktwice.com. A nan Professor Haruna Kaite ya faɗa, professor ne shi na pharmacy. A nan ya zo ya faɗa, ya ce da hantar biri ake yi, da ƙodar biri ake yi. Kuma sai da na lalubo muku ga document ɗin, ga hoton biri a kan intanet, gashi sun ce ga abubuwan da ake allurar rigakafi. Mu Musulmi cin biri a wurin mu haramun ne. Sannan aka kawo irin poison, guba wadda ainihin ake zubawa a ciki. To me ya kai ba ku kawo sabulu kun ba mu ba? Muna fama da dauɗa, sai yanzu dan kuna son ku yaudare mu. Duk wanda aka ba sabulu ya karɓe, amma ba zai ɗaya mishi allurar rigakafi ba, dan cikin kuɗinka ne aka fara kwasowa kafin a je lahira. Saboda haka karɓi sabulu, kakka ki karɓe. Saboda haka jama'a, kada ku yarda da allurar rigakafi. Tambihi na farko kenan. Tambihi na biyu, jama'a, mun sanar cewa bana za mu fara tafsirai a wurare biyu. Wurin farko shine wannan masallaci namu na Juma'a. Za mu fara tafsiri din daga 1 ga Ramadan, wato daga jibi kenan, ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30 na kowace yamma har zuwa 25 ga Ramadan. Wuri na biyu shine a masallacin Markazu Salafiya da ke Tudun Wada. Shi kuma za a fara tafsirin 15 ga Sha'aban, wato kwana 14 da suka wuce. To amma gaskiyar lamari, abin da ya faru jama'a, injiniyoyin da suke jagorancin mana aikin masallacin sun ce in aka zuba kankare ɗakin irin wannan, in dai ana so ya zauna lafiya, to sai ya kwana aƙalla 21. Don haka ba za a cire kankaren nan ba, suka ce sai 10 ta cika ta azumi, shine zai haɗa kwana 21 da zuba shi. To sai muka ga ina amfanin baɗi ba rai, saurin me muke yi? Don haka muka ce su ci gaba su gama aikinsu 10 ga Ramadan. In aka cire, to sai mu zo sai a share mana masallaci, sauran gyare-gyare na masallaci a bari sai bayan sallah. Masallaci dai ya samu an rufe, to sai a zo a ci gaba da karatu. In Allah ya kai mu sauran bayan sallah, a zo a yi plasta, a yi shafe, a yi duk abin da za a yi. Don haka jama'a, sai 10 ga watan Ramadan za a fara wannan tafsiri insha Allahu. To tafsirin nan Muciya shi kuma ina makwanar shi? Shi ma wannan tafsirin sai wannan rana za a fara, lokaci guda za a fara su. Amma sirrin da ke haka, shi littafin tafsirin da na sa muku shine Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad. Na ɗaya, babu wannan tafsirin a kasuwa, don dama Malam Mashhur shi ya buga shi bara bara iwar haka ina Saudiya ya bani kofi. Wannan tafsiri yana tafsiri ne akan ayoyin tauhidi da hadisan tauhidi zalla. Ma'ana tauhid tafsiri ne al-mawdu'i, tafsiri ne wanda is a topical tafsir, wato yana ware wani abu ne yana tafsiri akai akan tauhidi. To gaskiya saboda Allah, yanzu haka da ko gani jama'a, na sai ticket, na samu visa, ranar Juma'a nan zan tafi Saudi Arabia. Kwana 3 zan yi rak, ko kwana 4 ko kwana 5 insha Allahu ta'ala. Zan je siyo mana waɗannan tafsiran ne, Malam Mashhur zai ainihin buga mana su. To kaɗai abin da muka ce shine, Wanda yake buƙata ya tattali naira 2,000 zuwa 2,500, ya yi tsada 3,000. Shine tafsirin mujalladi 4 ne. Wannan tafsirin shine za mu karanta. To akwai wasu littattafan da yawa waɗanda za mu je mu siyo, a zo a siyarwa da jama'a. Kun ji abin da zai kai ni Saudiyan nan ranar Litinin insha Allahu ta'ala. Amma kamar yadda na ce, tafiyar dai ta kwana 3 ce, domin Litinin zan tafi, Talata insha Allah muka yi alkawari da shi za mu haɗu a Madina. Muna haɗuwa kuwa zan wuce Makka, da na yi umara na ga dama nan sai in yi kwana. In ba haka ba to sai ainihin in zauna zuwa kwana 7, amma dai ba zan yadda wancan lokaci da aka yi alkawari ya yi ban dawo ba insha Allah. Don haka ku taya mu addu'a. Don haka jama'ar musulmi, kun ji tafsiran ba an fasa ba ne, amma kun ji abin da ake ciki. Insha Allah ta'ala ƙarfe 4 na ranar la'asar na 10 ga Ramadan, to ka zo za a fara a nan Muciya insha Allah. To su ma matan aure, abin da zan gaya musu kenan da muka ce za mu yi musu karatun safe ɗin can, su ma duk sai wannan ranar za a fara musu insha Allah. To lokaci ne ya ƙure mana jama'a, ayyuka sun yi mini yawa, hatta in zauna in rubuta takarda da ne alkawari cewa an samu saɓanin abubuwan da muka rubuta za a rubuta takarda. To lokacin ya yi kunci, don haka sai a yi haƙuri kuma a yaɗa wannan sanarwar. Amma ba a fasa duk abin da aka yi ba, in Allah ya so za a abin nan. Allah ya taimaka. To ga wata ta ce, malam, don Allah a ƙara jaddadawa iyaye, muna son aure, wai sai mun yi karatu. A saurara jama'a. Ta ce suna son aure, amma wai iyayen sun ce wai sai sun yi karatu, kuma shiga cikin matsala suke. Waɗannan wane ne, barace-barace ne ko menene? Gashi nan ta ce to gashi nan dai, eh, ala ayyi halin dai wata budurwa ce ta rubuto, an sosa mata inda ke kaikayi. To kun ji fato, wannan fa ta zama vocal ne, ita ta yi magana da baki, wata tana nan abin kamar zai kashe ta. Wallahi iyaye ku ji tsoron Allah. Wannan ya ce maganar rantsuwa, mutum ya rantsuwa cewa ba zai shiga gidan wane ba sai in nasa ta rasu. To ya kira shi ta waya domin ya yi mishi gaisuwa, to ya kenan? Shi kenan ya yi mishi ta'aziyya, sai dai kawai bai zo ya abin nan ba kafara a kan shi. Wannan cewa fitar rana daga gabas ta ɓangarori uku shine Allah yake ishara akan wa rabbil mashariq wal magharibi. A'a, ba wannan ba ne, wannan wani abu ne yake magana daban. Wannan yana tambaya azumi ga mai ciki da shayarwa. An riga an amsa wannan insha Allah. Wannan ya ce zai iya bayar da kuɗi a yi mishi addu'a akan wata matsala? A'a. Dan ka ce bayar da kuɗi, wato za ka biya kenan. To ita addu'a ibada ce. Sai dai ka samu algafarta malam, a yi mana addu'a Allah ya biya min buƙata ta, da ɗan abin sadaka sai ka ka. Amma in ka ce za ka bayar, wato kenan yanzu algafarta malam ga kuɗin nan a yi min addu'a. A'a, addu'ar daban, sadakar daban. Amma in aka ɗauka cewa za a biya shi kuɗin addu'ar ne, to kuma ta zama kwangila kenan, ba lada. Allah ya kiyaye. Wani yana cewa don Allah wani website ne littattafai suke kamar su Ɗibbun Nabawi? To wato in ka tashi neman abu a intanet, hanya mafi sauƙi kawai ka tafi ɗaya daga cikin search engines, ka buga Google ko yahoo.com search engine ɗin shi kawai, sai ka sa abin da kake nema kawai. In ya fito kawai ka dubi wannan search bar ɗin, ka rubuta at-Tibbun Nabawi Ibn al-Qayyim, sai ka ce go, zai tafi duk inda yake a duniya, zai lalubo maka, sai ka ga website ɗin. Ina fata an gane. Allah ya taimaka. Da faɗakar da matasa. Wannan ya ce a faɗakar da matasan sunna akan su rinka girmama malaman sunna. Haka ne, wannan yana daga cikin albarka da kuma ladabin ilimi. Lallai ne a girmama malaman sunna jama'a.
Wannan ya ce, me yasa ake yin azumi 29 maimakon 30? Haka ya zo a cikin sunna, jama'a. Dama azumi asalin shi 29 ne. Annabi tun da yake azumi 29 yake, amma ya ce ne in ba a ga wata ba sai a yi 30 ɗin. Don haka shi ma bai taɓa yin 30 ɗin ba, ya taɓa ɗaukan na 30 ɗin sai aka ce mishi an ga wata a jiya, sai ya karya, ya ce to tun da an riga lokacin Idi ya wuce, gobe sai a je a rama. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, jama'a. Duk azumin da ya guda 29 ne. Wasu malamai da suke cewa wai sai ƙwaya ɗaya, sai hadisi ne munkar, ku karanta, Ibn Mas'udin ya fitar da shi, yana na cikin Sunan Tirmidhi. Dan haka annabi azumi 29, amma mu matsalar da muke cewa a rinka tantancewa game da ganin wata ɗin. Wanda yake magana yana magana ne dangane da azumin Ƙofar Rayyanu da aka ce Ƙofar Rayyan. To ita wannan ƙofar wai masu azumi ne kaɗai za su shiga ko yaya? Azumin na nafila ko gaba ɗaya? A'a, asali an ce waɗanda ke baiwa azumi muhimmanci da kuma masu kula da azumin nafila. Ai akwai waɗanda azumin na farilla ma ba sa bashi muhimmanci. Yawa, to masu baiwa azumi muhimmanci jimilla, ko farilla ko nafila, da kuma masu lazimta azumin nafila ɗin. To wani ya ce wai masu bin aƙidar Kala Ƙato, wato masu cewa wai su Ƙur'ani kawai za su bi. To wannan kan ai aƙida ce ta Mu'tazilawa, wanda yake shi Marwa Mai Tatsine shine ya kawo ta nan. In yana wa'azi yana cewa Allah Tatsine, shi yasa ake cewa Mai Tatsine, ko kuma an ce musu annabi ya ce sai su ce Kala Ƙato, wai su ƙato ba su yadda ba, ba annabi ne ya ce ba. Wannan muguwar aƙida ce, jama'a, wadda take ɓata ce kawai. Inna ma matsalar da aka samu, an samu wani shaidani ne mai suna Usman Dan Gungun da ya samu matsala da ƙungiyar Izala, wai sai ce sai ya rusa ƙungiyar Izala, don haka bari ya ɗauko abubuwan da Izala take karantarwa ya rusa su. Don haka sai ya dubi hadisai gaba ɗaya sai ya ce ƙarya ne. To kullum na faɗi cewa Usman Dan Gungun dai ɗan iska ne kuma fitsararre ne. Abin da yasa nake faɗin wannan kalma, wadda ita ce kaɗai kalmar da ta dace da shi, Dan Gungun ya ce zai rusa Izala, don haka zai faɗa da hadisai. To amma je ka Kaduna ka ga a ina Dan Gungun ya sa 'ya'yan shi makaranta. Makarantun ma ba ma na Izala ba, na salafiya ma ya sa 'ya'yan shi. Duk 'ya'yan shi gaba ɗaya, mazansu da matansu, makarantun salafiya ya sa. Amma shi kaɗai ne yake wannan iskancin. Dan me? In ya haɗu da mu irinmu da ya sankar ta sankar, sai dariya ya ce ai ku mutanen Zaria zafin kai ne da ku. Shedanci ne kawai, jama'a. Wato akwai abubuwan da wasu shedanu wai bari in ɓatawa na rai. To ka ɓatawa na rai kai faɗa da Allah? Jama'a, misali fa irin faɗan kenan. Ai da zuwa ya samu waɗanda suka kore shi daga ƙungiyar ya tuɓe suka yi dambe, ya fi sauƙi, jama'a, da ka zai ka ce hadisan manzo Allah ƙarya ne, kuma kai ka san ƙarya kake, kuma ƴaƴanka su taso sai ka ɗibe su ka kai su inda ake karantar da hadisan. Babu ƴaƴan shi waɗanda suke waɗannan shaiɗanun makarantun. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da Allah jama'a, ga wata sanarwa zan yi, kuma kowa ya natsu da Allah, domin mun yi sanarwar wasu ba su fahimce ta ba. Idan ba ku manta ba jama'a, a ranar rufe karatunmu na ƙarshe na Tudun Wada ne sanarwa game da wani kwamiti da na kafa, na sa mishi Abna'u Ja'afar Trust, ma'ana Amnu Abna'i Ja'afar. Kowa ya san taron dangin da 'yan siyasa da 'yan ɗariƙu da Shi'a suka yi wajen kashe Malam Ja'afar Mahmud Adam a ƙasar nan, kuma wai su suke zaton kenan ta faru ta wuce. Mu kuma muke cewa a'a, su saurari sakamako da zai biyo baya. Abinda muke cewa kenan, domin jinin Malam Ja'far Mahmud Adam ba zai tafi a banza ba. Amma satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbaru man lam tuzawwidi, haka suka ce ko. To akwai kwamiti ne da ni na kafa. In na ce ni, ni mai magana Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Wannan kwamiti shine mutum 10 ne na ware. Na ce ya tabbata a cikin littafin Al-Musannaf na Al'imamu Abubakar Ibnu Abi Shaiba da isnadi sahihi cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da salaf baki ɗayansu, wato hadda tabi'ai, sukan sanya wa 'ya'yansu suna na shahidi na ƙarshe da aka kashe a cikinsu.
Misali kamar Mus'ab ibn Umair da aka kashe shi a yaƙin Uhud, da aka yi ta haihuwar 'ya'ya sai sahabbai suka yi ta sa musu Mus'ab, Mus'ab. To wannan sunna ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kashe Malam Ja'far Mahmud Adam ya sa da yawa mutane a Najeriya da wajen Najeriya sun ta sa wa 'ya'yansu suna Ja'far, Ja'far, har ma daga ƙarshe na samu bayanin cewa har ma da mata, in aka haifi yarinya mace sai a ce mata Ja'afariya, saboda dai son lallai a sa wannan sunan. To wannan abu ne wanda ya tabbata a wurin salaf. Sai na ce to akwai makaranta wadda zan gina. Ita wannan makarantar is a subsidiary to Darul Hadith, wato ɗaya daga cikin makarantu ce da ke ƙarƙashin Darul Hadith, amma ita Darul Hadith tana nan daban idda kuka santa. Amma wannan makarantar bai wuce 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce ba na sai filin. Cikakken fili ne 200 by 50 a tsaye haka, dogon fili. Na bayar, an yi designing, an yi quantity survey, an yi komai da komai. In fact, yau da magariba nan an gama mana foundation na filin a number 2 Emir Road a Gaskiya Quarters. Wannan makarantar makaranta ce, is a model primary and nursery school. Wato muka ce model, muna son ne mu yi wani abu wanda 'ya'ya ƙanana da za su taso ba za su fuskanci irin matsalolin da muka fuskanta, musamman na koyon karatu ba. Misali, mu makarantar allo daban, makarantar islamiyya daban, makarantar boko daban, makarantar koyon sana'a daban. Ma'ana, inda muka koyi karatun allo daban, idda muka koyi na islamiyya daban, idda muka koyi ɗinkin keke da kafinta da walda daban, idda kuma muka koyi karatun boko daban. To wannan kuma ba shi daga cikin tsarin ilimi. Abin ya yi yawa, ka gama nan ka tafi can, ka gama nan ka tafi can, shine kafin ka gama sai ka fara furfura. Amma in aka samu wani system, wani tsari wanda zai tasar da yaran tun suna ƙanana. Don haka sai na tsara ta, it's a science primary and nursery school. Ni na zauna ne designing curriculum din da hannuna, wato tsarin da za ta gudana da syllabus din, yadda in aka sa yaro a wurin da boko da muhammadiya da karatun Allah, wato hadda Ƙur'ani da sana'a, duk a wurin zai koya insha Allah. To shi yasa sai na kira ta model, domin abu ne wanda ba wai mun ga ne a wani wuri bane, wato muna son mu gwada ne, muna gyara kurakuran, kuma malamai masu ilimi suna zuwa suna ba mu shawarar gashi kaza, gashi kaza, gashi kaza. To ita wannan makarantar kowa zai iya kawo ɗan shi, sai dai makaranta ce ta kuɗi, kuɗi kuma tsababa. Yes, this is the reality, domin kuɗi muke kashewa jama'a. Ka je ka ga foundation ɗin, duk tsawona yanzu in na shiga foundation ɓacewa zan yi. Je ka gani, ba ƙaramin aiki ba ne. Gobe za su fara zuba kankare, ka je ka ga kuɗin da muke narkarwa a wurin. So ba abu ne kawai, kuɗi ne za a kashe tsababa, kuma makarantar hawa biyu za ta kasance ko hawa uku. To sai muka ce a ɓangaren wannan makarantar, dukkan ɗan da aka sa mai suna Ja'afar ko yadda aka sa mata Ja'afariya, to mun ɗauki nauyin scholarship tun daga farkon makarantarsu har su gama, har university, ko ina suka dace su university. Darul Hadithi Salafiya ta ɗauki nauyin haka insha Allahu. Amma ga tsarin yadda abin yake shine, idan kana da ɗa da kasan an sa mishi Ja'afar, abin da za ka yi kawai abu ɗaya ne. In kai mai takarda haihuwa, to ka je kai photostat ta takarda haihuwa. In ba kai ba kuma, gobe ma za ka iya zuwa ka je kai mishi, wadda za a rubuta ranar haihuwar shi, wadda za a rubuta sunan shi, a rubuta sunan ka kai mahaifi, sunan uwar shi, sunan kaza, sunan kaza, sunan kaza. Wannan takardar ba ta wuce ₦100 ba. Za ka je nan kotu a yi maka, ko ofishin iya, ko ofishin dagaci, ko hakimi. Sai ka je ka adana ta ma, in so samu ne kai mata lamination, a lulluɓe ta da leda, a dafa ta don za ka aje ta. Sai ka je ka yi photocopy. In ka yi photocopy, a bayan photocopy sai ka rubuta mana cikakken sunanka da cikakken adireshinka da lambobin wayarka ko lambar wayarka. Sai ka zo sai ka ba ɗaya daga cikin 'yan kwamitin nan mutum 10. Ni ma yanzu na manta sunansu, sai dai ga Malam Ahmad yana ɗaya daga ciki, akwai Alhaji Murtala yana ɗaya daga ciki, akwai Malam Sha'ibu Badamasi, akwai Malam Musa Sahabi, ga su nan dai. Waɗannan su ne na iya tunawa.
Sai ka je in ka samu ɗaya daga cikinsu kawai sai ka bashi. In ka bashi za a sa a fayil ne. Idan 'ya'yan a nan Zaria suke, shi ginin ina fatar in Allah so nan da baɗi ma na gama, amma asalin plan ɗin ginin na shekara 3 ne. Domin abin da ya sa na ɗauki ginin ne daidai da lokacin da yaran su ma sun girma. Shekara 3 ita ce mafi ƙarancin shekarar da za a sa yaro a nursery. To ginin na shekara 3 ne, amma ta yiwu ma kar kai mamaki, mai yiwuwa ka je nan da kwana 7 ma ka ga an kai tsawon ginin, wallahu alam. Magina dai suna nan suna aiki. To daidai lokacin da yaran za su kai shekara 3, a lokacin waɗanda ke nan Zaria sai a kawo mana su. Za mu zama muna da provision na mota. Za mu samu mota dan ƙareriya safa wadda za ta kewaye Zariyar nan, za ta kwaso yaran duk inda suke. Nursery ce, a zo a yi musu nursery zuwa ƙarfe 9 za su ringa fara karatu zuwa 12, awa 3 ya ishe su. To dama wasa ne da 'yan tsalle-tsalle da 'yan wake-wake da kuka da cin biredi haka da makamantansu. Shine nursery ai kawai, reno ne, goyo ne, jego ne. Ina fata an gane. To in suka kammala nursery ɗin nan shekara 3, sai kuma su fara primary 1, 2, 3. Primary 1, 2, 3 ɗin duk day ne, kaga shekara 6, shekara 3 nursery, shekara 3 primary, shekara ukunsu da za su yi to nursery ne. To daga sadda za su shiga primary 4 ko primary 3, to za ta koma boarding. Waɗannan yaran sai su zama boarding. Za mu zo da zaran na gama wannan ginin kuma zan zo in fara ginin hostel insha Allahu ta'ala. To wannan ga waɗanda ke nan Zaria kenan. To da yake sanarwar muna yaɗa ta ne duk Najeriya jama'a. In fact, ina so zan sa ta a website ko in sa a jarida ko kuma ma in yi hira da 'yan jaridu, domin sanarwar is a global, ko ina ne, ko daga Nijar ne, ko daga ina ne, in dai kai za ka yadda ka kawo ɗanka, fine. To abin da muka ce shine, a daidai lokacin da zai zama yaran da ke nesa, sadda za a sa waɗannan a nursery, su ma sai a sa su a nurseries a wasu makarantu. Saboda irin takaddun da za a aiko mana na yaran zai sa mu iya gane addresses. Sai mu aika wa da iyayensu bayanan irin tarbiyyar da ya kamata a ba yaran a can inda suke, dan sun zo sun shiga primary 3 ko 4 da waɗannan, kada waɗannan su tsere musu. Ina fatan kun gane, tunda ba zai yiwu a yi day daga Damaturu ba. Daga Damaturu a je a kawo yaro ya zo ya gaba, to kuma kaga yaro ɗan ƙarami kuma ba za a kawo shi boarding ba. Amma duk yaron da aka sa shi ya shekara 3, ya zo ya sake shekara ainihin 3 ko kuma ya sake shekara 4, kaga ya shekara nawa kenan? Ya shekara 7. To a daidai wannan lokacin za a iya yi musu boarding insha Allahu, mun shirya. To idan kun fahimci wannan da kyau, makarantar asali ba wai ta waɗannan yaran ba ce kawai, a'a, makarantar ta kowa da kowa ce. Amma duk wanda aka sa suna Muhammad ko Abubakar ko Ishaq ko Aliyu ko wane ne zai biya kuɗi. Amma wanda ya zama Ja'afar ne, to an ɗauke mishi. Kun ji maganar kawai. Kuma wannan sanarwa an ce ne daga sadda aka kashe Malam Ja'afar zuwa ƙarshen watan Muharram na wannan, Zulhijja na wannan shekarar, wato December 31st. Duk waɗanda aka haifa daidai wannan lokacin, in har wannan sunan aka sa musu, to suna da automatic admission. Kun ji ɗaya kenan jama'a. Don haka za su yi nursery da primary a wannan wurin. Sannan akwai wani makeken fili kuma shi ma wanda shi secondary school ce za a ita ma model ce za a ci gaba da karantar da su tsari irin wannan. Ita kam dama automatic boarding ce, a nan za su yi secondary. To under building ɗin nan na Darul Hadisi kuma za mu zo da kwasa-kwasai waɗanda za su zama diploma. To ko su diploma a nan ko kuma duk inda za su je su karatu dai, matuƙar sunan shi Ja'afar, an sa mai ne after Ja'afar Mahmud Adam, to yana da automatic admission. Za mu samo mishi admission, za mu ɗauki nauyin scholarship ɗin shi insha Allah. Wannan shine abin da Darul Hadisi Salafiya ta ɗaukar wa kanta. Kuma ba abu ne da za ka zo ka roƙe ni ko ka bani shawara ba, a'a, abu ne wanda kawai ba wani favor a ciki, haka aka tsara. Kawai in ɗanka ya cika wannan sharaɗin, ba zuwa za ka yi ka ce to ai kai, a'a, ya cika ne automatically kawai shi kenan. Wannan shine abin da Darul Hadisi ta ɗaukar wa kanta jama'a. Da haka wannan gini yana nan Yau ɗin nan an gama haƙan foundation. Gobe goben nan za a fara zuba kankara, za su fara zubin foundation, za a fara ginin in Allah so. Amma kamar yadda na ce, ginin ta iya yiwa ka gama na fara shi kuma a tsaye da shi cak, saboda dama kawai foundation dai muke so a kai. Sai mu zo muna yin shi a hankali, don cikin shekara 3 muke so yaran na girma, ginin su ma yana girma insha Allah. So kun ji abin da muka tsara. Amma kamar yadda na ce, ga wanda yake son ɗan shi shiga makarantar, ran da ka ji an yi sanarwa, za ka iya zuwa ka sai form, za ka iya cikewa, za ka iya kaza, za ka iya kaza. Makarantar kuma maza da mata ne. Sai dai hikimar da za mu yi ita ce ba za a haɗa maza a aji ɗaya ba, ba za a haɗa mata da maza a aji ɗaya ba. Maza ajinsu daban, kuma malamansu mata ne, maza ne. Mata ajinsu daban, malamansu mata ne. Haka muka tsara a makarantar. Tana nan insha Allah, in ka je number 2 kusa da gidana ne, na nan yanzu ana aikin insha Allah ta'ala. To wannan shine, da zaran mun kai foundation wannan, to sai mu dawo, dan dama ginin Darul Hadisi ne yanzu a gabanmu. To Darul Hadith da yake is a capital project, babban aiki ne, wajen wata 8 su kansu injiniyoyin suka ci suna zana mana, sai makon da ya wuce suka kawo mana. To dama jira muke su kawo mana. Sun kawo mana, dama muna da matsalar ruwa, kuma alhamdulillah mun haƙa borehole, borehole ɗinmu ta kawo ruwa. Don haka yanzu ba mu da matsala. Nan da bayan sallah da ikon Allah, cikin watan Shawwal za mu fara kuma ginin Darul Hadith. Idan muka abin nan, to ginin Darul Hadith shine ya fi muhimmanci dama a wurinmu. To muka gina Darul Hadith, insha Allahu zai zama kenan ga cikakken masallaci muna da shi a can Tudun Wada. Sannan makarantu kuma da 'ya'yanmu za su yi karatu duk ga sunan muna da su, sai dai duk mun tara su ne galibi a nan Gaskiya Quarters ɗin. Ina fatar mun gane jama'a, wannan shine, ina fatan kun fahimci sanarwar. To sai wasu da suka yi ta bugo waya suna wata magana wadda kadai dan muna wa'azin ne a nan zan ba da amsa. Ita ce, sun nuna sun ji daɗin ayyukan alherai da suka ji naje ina ta a wani wuri, amma ina makwanan Muciya? Amsa ce mai sauƙi, mutanen Muciya ne ba su so a yi musu ba. Duk duniya ba inda na so in yi sai a Muciya, suka ƙi. Da suka ƙi kuma ina da kuɗi na, mai kuɗi ko yau ba da matsala duk duniya har Makka. Wallahi baka da matsala in kana da kuɗi. Kun ga yanzu nan jibi zan tafi Saudiya, yanzu ban yi booking inda zan sauka ba, sai na sauka Jidda. Tun da ina da kuɗi kawai zan ce a nemo min ɗaki, kafin isa Makka an samu. In kana da kuɗi baka da matsala, amma in baka da kokobo to kuma sai kai marmaza, kai marmaza ka kama fara da wuri. Matsalar yadda ta faru jama'a, duk duniya babu inda nake so in zauna in rayu sai Muciya. Duk duniya na sha faɗan haka, tun daga Birnin Kabi wani ya zo ya ga Muciyan nan, ya ji a kasa ya ce yana son ya zo ya ga Muciyan nan. Da yake ɗan boko ne sai ya ce in comparative with Makka. Ya ce saboda na ce ko Makka aka bani gida zan siyar da shi in zo in zauna a Muciya. Na sha faɗan haka, kuma haka yake a zuciyata. Ina jin ina sauran makonni zan gama makaranta, na bugo waya anguwan nan, ga fili a siyar mini zan yi gida. Aka ce ba na siyarwa ba ne. Na gama makaranta na zo da kaina in bi wannan fili, wane eh siyar min da filin nan zan yi gida. Ba na siyarwa ba ne. Wane siyar min da filin nan zan yi gida. To jama'a, da ina ɗan makaranta na zauna a gidan haya, yanzu na girma na zama malam. Tsakani da Allah sai in ci gaba da zama a gidan haya? Ina da hali tsakani da Allah? Dole ne in samu inda zan yi gida. To inda na ce ina son yi gida, kowa ya ce, wannan ya ce na gado ne ba zai siyar ba, wannan ya ce zai baro 'ya'yan shi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To ya za a yi? Har sai da ta kai na sa wasu su taya ni bincike. To abu ya gagara jama'a. Don haka kawai shikenan na koma sai na kama gidan haya a nan Gaskiya din. Ana ɗaga filin ƙofar gidana za a siyar ko kawai sai na ce ga kuɗi na siya. Shi na kewaye shi na ce to na Darul Hadisi ne. Ɗaya kenan. Wannan filin da kuka gani wanda nake magana, wannan shi mai gidan da nake zaune gidan haya shi ya zo ya same ni saboda muna wasa da shi. Ya ce to yayana na samo maka wani fili fa gashi, amma nawa ka san kaza ne. Na ce to Allah ya sa zan iya. Muka yi wasa da dariya. Nan da nan ko ya kawo mai fili, na ɗauki kuɗi na basu. Kun ji yadda aka yi. Saboda haka kun ji. Sai maganan makaranta. Maganan makaranta jama'a, ita ma makaranta a nan anguwar na so in yi. Hatta maganar masallaci a nan anguwar na so in yi. Makaranta tun 1998 ko 97 jama'a, yau shekara 10 kenan. Na tafi Port Harcourt, na je na samo kuɗi na, na shigo da su garin nan. Tun kafin in shigo na bugo waya, ga filaye can na Alhaji Lawan Mai Taba guda uku a jere. Na ce a je a tuntuɓi Alhaji Lawan ya siyan min da filayen nan, makaranta zan yi.
Aka je aka yi ta wasa da magana, aka yi ta wasa da magana, aka yi ta wasa da magana. Ƙarshe dai aka yi blocking kada in saya. Kuma ni na tabbatar menene, ba baƙin ciki suke da ni ba, kawai sakarci ne kawai. Gaskiya ba baƙin ciki ba ne, wallahi ni na sani ba baƙin ciki ba ne kawai. Yau da gida na ce zan yi shine za su yi tunanin zan yi competing da su, amma makaranta za a yi wa 'ya'yansu. Saboda haka lokacin suka je suka shiriritar da wannan maganar, aka zo na tafi na je na juya kuɗi na ne wata harkar, sai aka zo aka siyar. Sadda na zo na ce zan sai filin, jama'a, naira 800,000 nake da su a Ghana Must Go a ɗakina. Kuma filin da aka tashi, jama'a, filin bai wuce naira 500,000 ba, amma saboda ni ne aka ji zan siya, sai aka ce miliyan 2.5. Sai na cewa abokaina, ni fa ban san kan fili ba, in miliyan 2.5 yayi mu ba da waɗannan kuɗin, zan tafi neman kuɗi, sai a nemo sauran a siya, don ban sani ba. Suka ce yayi tsada, na ce fine. Aka bari. Ƙarshe nawa aka sai da filin? 700,000 aka zo aka sai da filin. Sai da rikici ya taso, wanda ya sai filin kuma aka zo ana roƙo na wai in zo in sai filin. Na ce musu, look, dan boko kaka samu garanti game da kuɗin shi, yanzu yana da kuɗi, an jima bai da su. Na je na saka har kuɗi na a wata harkar, ba zan riƙe kuɗi ba, ni ba alhajin birni ba ne. Alhazan birni ne suke tara kuɗi don su yi kuɗi, mu ba ma tara kuɗi don mu yi kuɗi, muna da manufa ne akan kuɗi. So wannan matsalar kun ji yadda ta faru. Don haka tun 98 ne wannan attempt. Na biyu da aka taso, jama'a ku saurara da kyau ku ji, na biyu da aka taso, gidan Alhaji Lawal Direba idda muke karatu, masallacin Alhaji Lawal Direba, Allah ya gafarta mishi, har ya mutu yana ƙara mana ɗakuna, ana rusawa, ana yin, ana ƙara masallaci. Wata ran ni da shi ya ce da yana da hali da ya bar mana gidan nan, sai a mai da shi masallaci gaba ɗaya. Na ce, Alhaji, wallahi kayi duk abin da ake kayi, nan ɗin ya isa. Jama'a, bara bara sai na ce na samu hali, har ina faɗin magana na ce kada su fahimci izgilanci ne, a'a, shi ya ce da yana da hali, a ce to ni na samu hali, su siyar mana da gidan, za mu je sai mu rusa gidan, sai a yi makaranta. Akwai ɗan shi Khamis yana karantar da yara, a bar mishi makaranta ya ci gaba da karantar da yara. Na ɗaya kenan. Na biyu, ga wani fili can, shi kuma a je mai filin ya siyar mana, a mai da masallacin can. Shi mai wannan fili ya ce ba zai siyar ba sai in ya ji za a siyar da wancan gida. Aka je sai da aka yi wata 3, kwamiti na kafa, ana ta wasa da hankalinsu. Daga ƙarshe dai aka ce ba za a sai da gida ba, shi ma ya ce ba zai sai da filin shi ba. Shin jama'a, na samu kuɗin zan yi abin da shine burin rayuwata, sai in zauna ina jiran mutanen Muciya sai ran da suka ga dama? Jama'a, zai yiwu? Ba zai yiwu ba jama'a. Ni a wurina ba zai yiwu ba. Ko da wani zai ce shi zai haƙura, ko da kuɗin za su lalace, ni ba zan iya haƙura ba. Saboda haka kawai sai na sa su mai shago, na ce ku bincika mana, ba a samun filaye ne a nan? Aka ce mafi yawancin filayen da ke gaskiya kwatas ma za a iya sayar maka, ko mutum bai niyya ban ka ce za ka saya, kawai sai ka ga zai sayar maka. Na ce fine. Dan haka jama'a, ina gaya muku, bayan Allah to ni kaɗai na san filayen da suke wurin. Ku waɗanda na siya, ku kawai kuna jin fili ɗaya ne na Darul Hadisi, ni na san filayen da Darul Hadisi ta mallaka a wurin duk, kuma ni na siya da kuɗi na, kuma zan je can ɗin in gyara. Kuma sai ne ta irin addu'ar da mai gidanmu Manzon Allah yake yi, cewa ya Allah, kamar yadda ka sa mini son in zauna Muciyan, Allah ka sa mini son in batta. Addu'ar ni da na rinka yi kenan. Don haka gaskiya yanzu ma ko sha'awar zaman anguwa ba na yi. Yanzu yau kwana 3 da ta wuce, ina gaya muku gaskiya ne don ku san me yake ciki, ku saurara. Yau kwana 3 da ta wuce aka zo aka yi mini tallan fili, gashi nan ministoci ne ke saye, za su yi gidaje a wurin, a jikin Energy Research Center. Gashi nan za ga wani fili ne, wani gyararren fili, sai kai kaka, ministoci ne da gwamnoni suke ta sayan shi. Kuma ɗan nan anguwan ne ya zo yi mini talla, ya ce ga fili nan, gashi gashi. Na je na gani, na ce to a kira mai fili. Har ma mai filin, saboda ana ta zuwa ba a iya siye. Na zo na ce a ni na da kuɗi na aljihu yanzu, mu yi ciniki ka siyar mini. Ya zo da takaddu kan, na ce to ga biri ga waina, ga takaddu, na bashi kuɗi. Yanzu har na bayar, yanzu da gobe ne ma za su je su yi min katanga a wurin. Gida zan yi a can gobe goben nan, zan je da katanga. To amma saboda wancan aiki ya taso na foundation, kuma ma'aikatan duk ɗaya ne, sai na kwashe su, na ce duk su bar wannan aiki su koma wancan aikin makaranta. Idan sun gama, ko bani nan, an biya kuɗin bulo da siminti da sauransu, su je su katange mana, daga baya sai mu zo mu gina. Don haka mutanen Muciya, ba mu muka ƙi ko kuma ba ni na ƙi ku ba, ni ma kuma na san baƙi na kuka yi ba, sai dai sakarci ne. Wato sakarcin shine Jama'a, ni talaka ne, kuma ɗan talaka ne. Ina son ku yi marking wannan statement ɗin kuma ku sa shi in court. Don haka tunaninsu in aka ce zan sai kaza, sai su tunanin ba zai iya ba. Akwai uncompleted building, gini ne ba a gama ba, sai ne sha'awar in siya in karasa. Da aka je aka yi mai filin magana, wane yana so, sai irin isgilancin nan na alhazan birni, ya ce to ya siya mana. Wai isgilanci ne yake, to ya siya mana. Shine da ya dariya. Ƙarshe nawa aka sayar? Wai 800,000. Wai 800,000 aka sayar da filin. Wai gani yake da billahi lazi zan iya siya miliyan 8. Amma shi abin da yake gani, wannan yaron da yake zuwa makaranta a keke, yaushe ya samu haka? Wannan shine na ce muku sakarci. In ba haka ba, ya za ku yi tunanin wanda yake talaka ne ba zai samu ba? A ina kuka karanta? Attala'atumul ghaiba am ittakhadhtum inda ar-rahmani ahda? Kun gano gaibi ne? Dan ka san wane talaka ko dan ka san shi a dan makaranta, does that mean har abada haka zai zauna? Kuma ka san wane mai wadata, does that mean haka zai zauna da wadata? Abu ne a hannun Allah fa, kuma sirrin Allah ne. Saboda haka jama'a kun ji, don haka gaskiya saboda Allah, yanzu abu ɗaya kawai ya rage mana a Muciya, ko ya rage mana a Muciya, shine masallacin Juma'a. Na kafa su Sani su zama kwamiti, su je su samu mai filin nan gashi da ke gaban masallaci. In ya yadda zai siyar da fili, na ce kasi min wani dogon turanci, ya faɗi kuɗin fili kawai su zo su karɓa. Yau shekara nawa ana? Yau shekara 2 har kwamiti an kafa a masallacin nan. Kai, har iya sai da aka je aka samu iya, sai da ya kira shi ya mai magana, sai ce yana roƙon iyaye cire bakin shi akan wannan magana. To misali jama'a, yanzu aka ji na je na gina masallaci a wani wuri, sai a ce na yi laifi? Ga inda za a ga dai filin, billahi lazi idan ya yadda zai siyar, gobe ƙarfe 6 na asuba ku zo ku faɗa mini, zan ba ku kuɗi. Ƙarfe 6 na asuba in ya yadda ku zo. To amma ya ce ba zai sayar ba, to ya za a yi jama'a? To in na je zan ga wani wurin da ya dace sai in ƙi jama'a? Ba zai yiwu ba. Amma mai abin ya min zafi don abin da na so in developing anguwar da aka haife ni. Ba dan fa ina da wani benefit ba, dan ina da wani amfani da zan samu ba, sai lada da nake fata Allah ya bani. To amma da ya zama sun gidadance fa, fine. Don haka gaskiya duk project ɗina yanzu kun ga gaba ɗaya suna can tsallaken. Kaɗai yanzu abin da na samu shi Alhaji, na gaya mishi, na samu Alhaji Ali, na ce to tunda mutanen nan sun ƙi sun taurare, wannan masallaci da muke da shi, ai jama'a ko ɗaki kake da shi ciki ɗaya, kai aure bayan shekara 20, ai ya kamata ka ƙara. Saboda me? Saboda 'ya'ya sun samu ko? Jama'a, shekara nawa muna sallah a masallacin nan? Ai ya mana kaɗan yanzu. To in da ba mu da hali, to yanzu ni limamu masallacin na samu hali. Ba kuma ina faɗin haka ne na alfahari ko ji da kai ba, a'a, ina faɗin haƙiƙanin al'amari ne. Domin me? Domin undernarrating da mutane suke yi, suna ainihin wato fassara, haba sun isa. Gaskiya ina gaya muku, mu ba mu isa ba, amma shi Allah ya isar da mu. Shikenan. Kamar yadda suke cewa annabi ne waye a unzila alaihi zikiru min bainina, su ce muna nan din. Haka su ma 'yan muciyan sai mutum ya ce muna nan din. Abin na Allah ne fa, ba nawa ba, don inda nawa ne wasu sun fi ni fasaha, wasu sun fi ni waye, wasu sun fi ni komai, amma abu ne na Allah. Ya rage kamar yadda Allah ya ce wa Qurayshawa ne, mun laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Darajar su ce sai su ba su gane ba. Wato kawai abin da suke kallo, suna kallo na ne kamar yadda nake yaro na shekara 5 ko shekara 7. To ai ko makaho ya laluba fuskar nan tawa ya san an samu bambanci daga shekara 5 ko shekara 7 misali. To amma su abin da suke kallo kawai abin da suke kallo kenan, na ɗaya kenan. Don haka gaskiya baƙin ku muka yi ba, kuma mu ma mun san baƙin mu ne kuka yi ba, sai dai kawai muna ganin kamar yadda muke cewa ghaflatu salihina, mutanen kirki sukan yi sakarci. To sakarcin mutanen kirki ne kama ku. Kun san malaman hadisi haka sukan ce, sai a ce wani mutumin kirki ne, sai dai yawa kanshi sakarci. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a, yanzu abin da ya rage mana kawai wannan masallaci namu shine na samu Alhaji Ali na ce mishi to abin da za a yi, za mu ɗage saman shi, mu ɗan ƙara mai tsawo, sai a sa shi ya zama upstairs. In ya zama upstairs shikenan, ga Zubairu yana karantar da yaran nan, kowa yana jin daɗi, shikenan ya samu musu aji wanda zai ci gaba da karantar da su. To amma akwai wani fili da Alhaji Ali ya bamu yau shekara 21. Wannan filin shi ma an yi watsi da shi.
Wannan filin na sa injiniyoyin sun zo sun zana shi, an yi mana makaranta wadda za ta samar mana da azuzuwa ko da guda 10. Da zarar na gama waɗancan gine-ginen, to za mu zo mu gina. Amma abin da muke cewa, a yadda na so jama'a, wallahi al'azimi da sai an ga makarantun da ba a taɓa ganin su ba a Najeriya nan, wallahi a nan Muciya. To amma sai suka yi tunanin, haba, wai sun ga ina yawo da tsohuwar mota, ba su san kawai comrade ba ne. Tsabar comrade ne wallahi. Tsabar comrade ne wallahi. Tsabar comrade ne. In na ga dama gobe sai ga ina yawo a keke. Wannan baya nuna ban da hali, tsabar comrade ne kawai. To wannan sai ya cutar da su. Da haka in aka ce wane zai sai kaza, sai su ɗaga kai su yi dariya, sai na yawo da tsohuwar mota. Saboda haka jama'a, kun ji wannan. Don haka yanzu wancan masallaci shi kan mun bar shi iya nan. Wannan masallaci kuma shi za mu ɗan ɗaga, mu ɗan gyara shi da iya abin da za mu yi. Amma kar ku manta, sai da ta kai na taɓa miƙiya a cikin masallacin nan, na ce maƙwabtan masallacin nan su siyar mana da gidajensu mana, wasunku za su shaida. Sallah azahar na miƙe, an yi magana, shi wannan mai fili ya ce shi ba zai siyar ba, shi kaza. Daga ƙarshe ya ce to shi ba yanzu zai siyar ba, kaza kaza. Sai na ce maƙwabtan masallacin, abin da nake sa rai, dama da hagu, gabas da yamma, a samu gidaje kamar guda uku uku su ce za su siyar mana, duk sai a siya a faɗaɗa masallacin. Da haka masallacin Manzo Allah ya zama yadda ya zama jama'a. Da ɗan ƙarami ne. Wannan ya ce ya ba da gidan shi, wannan ya ce ya siyar, wannan ya ce ya sadaukar, haka aka abin nan, saboda nan ne da'awar ta tsiro. Amma tunda mutanen anguwar ba su san baiwar da Allah ya musu ba, kamar yadda Quraysha Allah yake ce musu, "Am lam ya'rifu rasulahum", manzon su ne ko dai ba su san shi ba ne. Da yawa nakan ce ba su san ni ba. To tunda ba su san ni ba, to shikenan sai a tafi a haka. Gaskiya amma development ɗin mu duk mun tara shi a can jama'a. Kuma gaskiya babu abin da zai sa mu karkata mu dawo nan, domin ba shashashe ba ne mu. Mun je can mun fara wani abu kuma a ce, a to ai yanzu mun gane kuskuren mu, sai mu ce ku gyara kuskuren ku akan wani da Allah zai tayar muku nan gaba. Amma mu dai gaskiya yanzu kawai tsakanin mu za mu zo Muciya in lokacin karatu ne a wannan masallacin haka, wasu na bakin kwata, wasu na bakin rijiya, a zauna a yi. Iyakarta kenan jama'a. Can ɗin kuma haka a zauna a kuntace a kuntacen. Amma wallahi azimi abin da muka so jama'a, mun so ne Muciyar yadda ake jinta a kaset, to in aka zo a ga Muciyar hakikatan. To amma sai ba su fahimci haka ba. Amma gaskiya yanzu hatta addressing ɗina bana addressing kaina da nan, don ba a nan nake ba yanzu. Hatta wannan office ɗin jama'a, nan da wata 3 zai tashi, kawai zai zama shagon sai da kaset. Wal a'a ba, ai ba fushi ba ne. Wallahi ba fushi ba ne. Ba fushi ba ne. Na sa an fitar mini da offices har guda uku a can, manya-manya. Yaushe zan tsaya nan ɗaki kamar kabari? Dama kawai saboda mun jarabtu da son Muciyan ne wallahi. Amma yanzu tangan-tangan offices, ku je ku ga plan ɗin ku gani. Offices ne manya-manya ga su can. To mun fitar jama'a wanda za mu yi ta aiki. Nan ɗin kawai kwana 2 za ku rinka zuwa kuna siyan waɗannan kasusuwa, ya zama shagon kaset ba office ɗin Albani ba kuma. Yanzu haka kuɗin haya wallahi bana na shekara 3 da rabi na ba su. Na ba su kuɗin haya daga September nan da za ta shiga, shekara 3 da rabi na biya. Ma'ana ba za mu bar gurin ba, amma kaset za a zuwa rinka sayarwa. Amma can kuma shine can office ina. Me yasa? Saboda ai kamar yadda na ce, for how long ɗan adam zai ci gaba da zama a gidan haya? Har zuwa yaushe ɗan adam zai ci gaba? Ai misali, tun tsawon da mutane sun ta cewa malam ka sai gida, dariya nake musu. Ai a wannan lokacin bai kamata in sai gida ba, don ni ɗan makaranta ne. Kuɗin sayan gidan su ne nake taɓarnatarwa a lokacin nake ta biyan kuɗin makaranta, saboda nau'in irin makarantun da ne makarantu ne masu tsada. In na ce a lokacin in bar makarantar in yi gidan, zan yi. To amma kuma karatun ba zai yi ba. To amma yanzu na kammala karatun, fine. Don haka yanzu me zan sa a gaba? Sai in sa to yanzu ne zan yi gidan. Shi yasa ma nake cewa irin waɗannan masu cewa ya kamata ku ce wa malam ya yi gida. Jiya musamman na tafi Abuja, na je na ɗauko plan ɗin gidana na Abuja. Ka je ka ga irin gidan da zan dankara, ba irin gidan ku na Zaria nan. Irin gidana na Abuja zan yi. Ai dama ai zaka ci kwaɗo ka ci mai mai. Yawwa, to gidan ma jiya na tafi Abuja, wuni guda na je na ɗauko plan ɗin. Irin plan ɗin gidan na Abuja tsaf irin shi kawai za a yi mini ana. Saboda haka gaskiyar lamari kun ji jama'a, wallahi mun gode muku. Ku saurara jama'a, ku saurara. Mun gode muku, kun haife mu, kun yi tarbiyyar mu, kun yi mana duk abin da ake wa 'ya'ya. Sai dai kawai matsalar ita ce, sai kuka fahimci cewa irin waɗannan ba za su taɓa zama kaza ba. To kuma wannan kuskure ne, shine abin da mutanen Makka suka yi wa Annabi, suke cewa yatimu Abi Talibin, Marayan gidan Abu Talib? Eh, haka ne fa. Yanzu ni ɗin nan gane a ɗan Muciya, jama'a. Jiya da na je Abuja fa, aka Federal Minister of Education ta sa na cike form. Yanzu ni zan wakilci Najeriya. Taro za a America, za a yi shi a Sudan, za a yi shi a Rabat, ina ne, Morocco, akan me? Masana kwamfuta na duniya. Amma sai aka ɗauko ɗan Muciyan da suka rena. Kaga kuskuren su yanzu a nan suna ganin kada Allah ba kowa ba ne, ga baban shi ne yana wucewa a keke, talaka kawai. Saboda haka tunaninsu haka. To amma yanzu kuma ita duniya ta san waye. To matsalar ta samu kansu kenan. Na faɗi wannan ne wallahi ba don gori ba, don ku iyayena ne, ba gori tsakaninmu ba.